Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Mutane da dama sun mutu a cikin dubban mutanen da suka taru a filin jirgin sama na Kabul da ke Afghanistan bayan fashewar abubuwa sau biyu. Za mu ji yadda abubuwa suka sauya ga 'yan Afghanistan ɗin da ke rayuwa ƙarƙashin jagorancin 'yan Taliban a garin Herat, mafi girma na uku a ƙasar. Gonar furannin labanda kenan mai launin algashi. Za mu ga yadda Jamhuriyar Moldova ke sake ƙarfafa nomanta bayan daina hakan a tsawon shekaru 30. An kai hare-haren bam a filin jirgin sama na Kabul a ƙasar Afghanistan, wurin da cincirin da jama'a suka taru inda suke fatan samun shiga jirgin da zai tserar da su daga mulkin 'yan Taliban. Jami'ai sun ce an sami fashewar bam sau biyu. Daidai ya tashi ne a ƙofar shiga filin jirgin sama ta Abbey, inda aka girke sojan Amurka da na Birtaniya waɗanda ke ƙoƙarin kwashe dubban jama'a. Sannan na biyun kuma ya tashi ne kusa da otal ɗin Baron. Akalla ɗaya daga cikin fashewar lamari ne na ƙunar bakin wake wanda ya auku 'yan sa'o'i bayan Amurka da ƙawayenta sun fitar da wani gargaɗi na yiwuwar samun wata barazana daga ƙungiyar IS. Wani babban jami'in lafiyar Afghanistan ya faɗa BBC cewa aƙalla mutum 60 aka kashe, sannan wasu mutum 150 sun jikkata. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce sojan Amurka da dama na cikin waɗanda suka mutu. A wani taron manema labarai da aka gudanar, hukumar tsaron Amurka ta Pentagon ta yi ta ce wato ta ce jami'anta sun yi gargaɗin cewa za a sake kai ƙarin har-hare.
Barazanar ƙungiyar IS zahiri ce matuƙa. Mun sha magana game da ita, mun ganta ta bayyana kanta a zahiri nan a cikin 'yan sa'o'in da suka wuce, tare da hari na haƙiƙa. Mun yi amanar burinsu ne su ci gaba da waɗannan hare-hare. Duk abin da muke iya yi domin shiryawa waɗannan hare-hare. Hakan ya haɗa da tuntuɓar 'yan Taliban waɗanda a zahiri suke bayar da tsaro a wajen zagayen filin jirgin don tabbatar da cewa sun san abin da muke sa ran za su yi don kare mu.
To, an dai kwashe mutum fiye da 95 daga birnin na Kabul tun lokacin da Taliban ta ƙwace iko, sannan aka soma aikin kwashe mutanen. Yayin da ake ta ƙoƙarin ganin an kammala aikin kwashe mutanen kafin wa'adin ranar 31 ga watan da ake ciki da aka bayar, cincirin dan jama'a sun taru kusa da wata iyaka tare da ƙasar Pakistan a kudanci. Kofofin da ke kan iyakar a garin Spin Boldak na buɗe, kuma babu rahotannin da ke cewa Taliban na hana mutane ficewa. Kuma dubban mutane ne yanzu haka suke jira wato su ƙetare iyakar. Yawancin rahotannin da muke kawo muku dai na ikon Taliban ne da suke da shi daga a birnin Kabul. Sai dai ƙungiyar ta kuma karɓe iko da gari na uku mafi girma a ƙasar, wato Herat, kusan makonni 2 da suka gabata kenan. Herat, wanda ke da al'umma fiye da 500,000, babban birni ne mai mahimmanci a yammacin ƙasar, wanda ke kusa da iyakokin da suka hada da ƙasashen Iran da kuma Turkmenistan. Mun yi magana da mazauna garin waɗanda suka ce rayuwarsu ta sauya ga baki ɗaya tun lokacin da ƙungiyar Taliban ta karɓe garin, da kuma fargabar da suke ciki yanzu game da tsaron lafiyarsu. Ga rahoton Ahmad Abba Abdullahi.
A yanzu ji nike kamar ina kurkuku. Wani gamin nika rufe idanuna in yi kamar ina bacci, ina mugun mafarki.
Herat na ɗaya daga cikin manyan biranen da Taliban suka ƙwace tun farko, kuma muhimmiyar nasara ce a gare su. Hanya ce mai mahimmanci ta fuskar kasuwanci, inda kuma ake bi zuwa Iran, kuma kurkusa da iyakar Turkmenistan. Amma tun lokacin rayuwar jama'a a Herat ɗin ta sauya matuƙa.
Every day I hear different stories from Taliban that they
A kowace rana ina jin labarai iri-iri na yadda 'yan Taliban ke tursasawa fararen hula. A kusa da gidanmu na ji cewa wasu 'yan Taliban sun yanke hannuwan wasu mutane biyu da suka yi sata. Ba a barin mata su je aiki. Misali, idan mace za ta hita sai da muharrami, kuma dole matan su sa burka. Sannan sun hana maza sa wandon jeans da 'yar taguwa, sai dai su sa tufafi irin na Afghanistan.
Sun ci gaba da shiga gida-gida suna neman mutane, duk kuwa da ahuwar gama garin da ƙungiyar ta yi shelar yi.
Sun kuma ce dukkan ɗalibai mata su je makaranta sanye da cikakken hijabi.
I was just about to be finished.
Ban ƙara zangon ƙarshe na karatuna ba, kuma ma a ƙashin gaskiya ba na son hatiminsu na daular Islamiyya a kan takardun karatuna. Duk wata riba da muka samu a shekaru 20 a yanzu ta kau.
'Yan Taliban ɗin sun kwashe makonni suna fafatawa kafin su ƙwace birnin na Herat, wanda shine na uku a girma a Afghanistan ɗin.
Abin da kawai nake tunani shine yadda zan fice daga wannan Afghanistan, saboda bana jin hakan zai yiwu a nan kamar yadda nike da guri.
To yanzu ga wasu labaran duniyar. Mazauna birnin Jos na Najeriya da kuma kewayensa na ci gaba da makokin mutanen da aka kashe a mummunan harin da 'yan bindiga suka kai a ranar Talata da daddare. An gano gawakin mutum 33. Harin wanda aka kai a Yalwan Zangam ya yi sanadiyar gwamman rayuka da jikkata mutane da dama da kuma ƙone gidaje. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce annobar corona da ake fama da ita zagaye na uku a nahiyar Afirka ta lafa bayan da aka samu raguwar sabbin mutanen da cutar take kamawa. Hakan dai na zuwa ne yayin da yawan waɗanda aka yi wa rigakafi a faɗin nahiyar suka kai mutum miliyan 13 tun daga tsakiyar watan Julai. Hukumar na fatan za a yi wa kashi 10 cikin 100 na al'ummar nahiyar rigakafi zuwa ƙarshen watan Satumba. Sabon bincike da aka gudanar a yammacin Afirka ya nuna cewa haɗa allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro ko kuma malaria da magungunan yaƙi da malariyar na rage yawan mutanen da cutar ke wato kwantarwa asibiti da kuma waɗanda suke mutuwa daga cutar da fiye da kashi 70 cikin 100. Amma dole ne a yi wannan haɗi kafin farkon daminar kowace shekara. To ana amfani da lavender wajen magance larurar damuwa da kuma rashin bacci. A lokacin kwaminisanci, Jamhuriyar Moldova na fitar da lavender domin samun kudaden shiga. A yanzu kuma, bayan tsawon shekaru 30 ba a harkar sayar da ita, lavender ta Moldova na sake bunƙasa. Baya ga fitar da lavender zuwa ƙasashen waje, gonar nomanta ta kasance wani waje da baki 'yan yawon buɗe ido suke zuwa. Ga rahoton Aishatu Musa.
A Moldova, manoma sun koma shuka furanni masu launin algashi ko kuma lavender. A lokacin mulkin kwaminisanci, lavender tana ɗaya daga cikin abubuwan da Moldova ta sayarwa ƙasashen waje. A duk shekara tana kai tan 180 tarayyar Soviet. To amma bayan rugujewar tarayyar Soviet ɗin a 1991, lavender ta Moldova ta daina kasuwa.
Deci este o ramură cu tradiție la noi în țară.
Sana'a ce da muka saba yi a ƙasarmu. To amma an manta da ita kuma ta durƙushe bayan rushewar tarayyar Soviet, saboda an katse dangantakar mu da abin da ake kira cibiyar Moscow. Can ne ake kai yawancin man lavender da ake samarwa a jamhuriyar mu.
Produse la noi în Republică.
A yanzu kamfanonin yin kayan shahe-shahe na Turai na sayan lavender Moldova. Ana amfani da manta wajen yin sabulu da man shafawa da turare. Manoman Moldovar na samar da tan 20 na man lavender a kowace shekara.
Moldova ta shahara a duniya wajen samar da barasa mai inganci. Ina jin nan ba da daɗewa ba kuma za su yi suna wajen samar da lavender, saboda a baya-bayan nan lavender na ƙara farin jini.
Pentru că la noi lavanda în ultimul timp crește în popularitate.
Ba wai kawai ta hanyar sayar da lavender ƙasashen waje ne ake samun kuɗi ba. Wannan gonar na cajin mutum $3 idan yana son ya zazzagaya tare da ɗaukar hotuna na soyayya.
To hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka wato CAF na roƙon gwamnatin Birtaniya da ta baiwa manyan 'yan wasan ƙwallon ƙafa damar zuwa fafata da su a wasannin neman zuwa gasar cin kofin duniya. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Premier dai na ƙin baiwa 'yan wasa damar tafiya ƙasashen Afirka da ke cikin jerin ƙasashen da Birtaniya take ɗare-ɗare da su saboda corona, saboda za a iya neman sai sun killace kansu a duk sanda suka dawo Birtaniyar. To ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.
Mahaifinta murya, abin ma da bai dace ba sam. Kuma wannan kuma watakila ma da sakacin mahaifin a ciki har yawwa Muhammad Awal yake ce yawwa, domin ba zai a ce kai mahaifi ka yi sakaci har yarka ta buɗe baki tana gaya maka wasu kalamu. Wai tarbiyya ya ba wa yarinyan? Ayar tambayar kenan. Kuma ki ga abu ɗaya, tarbiyya ba wai kawai wani ma da wanda zai ci asirin gida Muhammad Awal Garba ba su turo ba, ko kuma sirrin gida ba kikirwa muke yi ba. Kinga wato wannan alama ce na cewa sirrin gida ba kikirwa muke yi ba, mutane suke turo mana sirrukan gidansu mu muke bayyanawa a nan insha Allah. Dai Allah dai kiyaye. Idan ma wataƙila tana kallon mu ita yarinyar dai ban sani ba ko a ina ka yi dai ba tambayan ki, amma dai gaskiya a kiyaye da irin wannan abin ko madalla. Hadizatu Isa, assalamu alaikum, barka da yau.
Wa alaikum salam, barka da babban rana masu kallo da sauraron mu, ine muku barka da ranar Juma'a da fatan kun tashi cikin ƙoshin lafiya. Labarin da nake ɗauke da shi a safiyar yau na can ƙasar Tunisia ne, inda shugaban ƙasar Kais Saied ya bayyana tsawaita dokar dakatar da 'yan majalisun ƙasar, inda shugaban ya ɗauki wannan matakin ne na wata guda bayan dakatar da su da kuma baiwa kansa ƙarin ƙarfin faɗa aji. Cikin jawabin da yawa al'ummarsa ƙasar, shugaban ƙasar ya bayyana cewa majalisar dokoki da kuma jam'iyyun siyasan ƙasar a matsayin masu hatsari ga al'ummarsa. Matakin da ya ɗauka ya gamu da mummunar suka daga 'yan siyasa da kuma masu kare haƙƙin ɗan adam. Kuma ya ce kundin tsarin mulkin ƙasar na fifita firaminista a kan shi, musamman ma wajen ɗaukar matakai kan wanda ya shafi tsaro, duk da cewa kwanakin baya ya dakatar da firaministan ƙasar.
Wannan har ila yau da cece kucin da ake fama da shi a ƙasar Tunisia kam, ana ganin cewar wato dai an shiga an fita fargaba, amma kuma har ila yau dai bayan ma an tabbatar da demokradiyya ƙasar da aka zaɓi shi wannan sabon shugaban, babban farfesa ne a jami'an wato Tunis, kuma sai aka wayi gari shi kuma ya kasa ma tafiyar da gwamnatinsa kamar yadda ya dace. To Allah kiyaye. Zakari Sado, assalamu alaikum, barka da yau, barka da wannan babbar rana ta Juma'a.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdullahi Sado, da fata an tashi lafiya.
Lafiya lau.
Na gaida abokan aiki na Hadizatu Isa, Mama Awal Garba da kuma Fatima Hassan. Jama'a masu kallon sauraro, na yanku fatan alheri, barka da yau, barka da Juma'a. Yau dai abin da na tashi da shi shine a koda yaushe mukan wato baiwa matasanmu wato shawarwari saboda su kasance waɗanda wato suke dogaro da kan, saboda yawanci za a duba cewa matasa na neman ficewa daga ƙasashen nahiyar Afirka ta barauniyar hanya. To mun samu dai labarin cewa matasa 18 sun mutu a wannan tekun na Bahrum daga cikin wato 70 da suke neman tsallakawa zuwa Turai, kuma ta shashin Libya.
sun sake
Mun san hatsarin da yake tattare da wannan shashin. Kuma a tafiyan da ake yi, ƙididdiga ta ya nuna cewa masu wato musamman hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ce mutane mutum 920 sun rasa rayukansu tun watan Janairu zuwa wannan wata ta Agusta. To wannan shine abin da ake ciki.
Kaga wannan abin kuma wannan kullum ne fa, amma kuma wannan bai tsoratar da su sam. Wato kasancewar a koda yaushe ana samun waɗanda suke rasa rayukansu bai tsoratar da su, bai musu wata barazana na ganin cewa sun janye kansu daga irin wannan.
Ana ɗaukar matakai amma ina an kasa cimma buri ta wannan.
Idan ga abu an yi haka nan, talauci ne tsanani fa. Gaskiya ne, haka ne, haka ne.
Hanyar da ake mutuwa mutum zai ɗauki Zakari da rayuwarsa.
A'a, mama
Abdullahi Sa'ad kuma na zauna na yi ƙoƙari.
Wato ba Allah ka san me yasa wasu kila su akwai waɗanda wata kila Allah kiyaye mana wani abin ne, akwai waɗanda su da zaman din ba a yi da to ko da ke ban sani ba kan a nan birnin Duwala kan mutum zai rasa abin yi kamar Muhammad Awal Garba mu ɗauki misali.
Wallahi suna nan.
Eh?
Suna nan birjik.
Dace Muhammad Awal Garba mu kuɗin da mutum
ya je ya buga ya nema ko to suna ajiye kuɗi ne a yi na balaguro da
buga ya
yawa.
Ai ba da kuɗi suke tafiya ba.
Wato ne
ba da kuɗi suke tafiya ba. Kuɗin ka ji da kyau.
Kalli wata ta akwai ta mutu, wata ta mutu kwanakin baya, me ta ce?
Abdullahi Sadi, yawanci su kuɗin sata suke ɗauka. Yara ne ƙanana sai su yi iyayen su barna ko kuma wani su ba muna ganin su.
To wannan baiwar Allah da ta mutu kwanakin baya a Kamaru, an ce ai ita tana da harkar ta ma a Kamaru.
Abdullahi Sadi, irin su kaɗan ne. Irin wannan matar kaɗan ne. Amma yawancin su sai sun yi barna.
Musamman yara masu shekaru 13.
Me yasa ba za su yi
Yawanci sai sun tafi can sai ka ji ana
To menene yasa kuɗin da suke ɗauka wajen iyayen ba sa kasuwa da shi, alal misali su yi kasuwanci da shi mana?
Su buƙatar su
Ai idan suka ɗauka suka zauna a nan za su kasuwanci, iyayen ba za su Kana zaune kuma.
Za a kama su don kuɗi ne.
Wato laifi a wajen iyaye ne, ba wajen gwamnati ba za a ce ko da yaya?
A wajen yaran ne.
Kowa yana da laifi, kowa yana da laifi, yaran na da laifi, iyayen da laifi, su ma gwamnati.
Da yake kun ce
Gwamnati kam
Menene laifin iyaye a ciki? Yaro ya fita ba su sani ba, ya je neman wani abu.
Yaro
Ba
ce
Tun farkon tasowar shi ba su nuna mai hanyar da ya
Kai.
Kuma Abdullahi Sani
A'a, ba wannan bane. Fatima Sambari.
Rashin bibiya.
Akwai waɗanda aka nuna musu wannan hanyar, amma kuma daga ba suka kaurace suka can ba.
Masu ƙarancin Masu ƙarancin shekaru buri ne.
Abdullahi Sadu, rashin bibiya ne.
Buri ne ke kai su wannan.
Wato abokanan 'ya'yanka ka san su da
Mama Awal Garba, ni kuma na fahimci wani abu, ku gane. Ya da Allah kan magana kowa.
Yawa ne, mu yi magana.
Ni akwai da na fahimci mama
Ana magana, ni na gani akwai yaran da suka biyo 'ya'yana, na ce ban so sai kuma kwana biyu suka tafi.
Wannan haka akwai Mama Awal Garba.
Suka kwashi
Mama Awal Garba, akwai to haka na ce ba Mama Awal Garba baga cewa ya kamata ashe mun damu tattauna ma kan irin wannan, baga cewa kasancewar suna ganin waɗanda suka bi ta wannan bararriyar hanya su kuma suka yi nasara, watakila nasarar ɓoye nasara fa, suna nuna musu hotuna a Facebook, Instagram, ko ba haka ba ne?
Mu da muke ganin Ka ji abin da ɗaya daga cikin
Mutum ya je ya ɗauki da 2FL ya bayyana a Facebook.
Abdullahi Sani.
Gashi na jin daɗi.
Abdullahi Sadi, ka Abdullahi Sadi,
Ba sa abin da yake a can ba ma.
Madalla.
ka ji abin da ɗana ya faɗa.
Ba sa abin da yake ba takarda suna suna koyewa suna kwana cikin
Da yaran suka faɗa mun sai ya ce wallahi babana zai yanka ni. Ba da shikenan yana faɗa mu, na ce okay, na gode.
Zai yanka ka idan a can a can.
Na ce Ya ce ba, ya ce in na fita babana zai yanka ni. Abin da ya faɗa masa kenan. Kaga in kana bibiyan 'ya'yanka, kana nuna musu wannan ba kyau, sun san bakin cikin ka, wallahi tallahi ba za su Ba za ku shiga wannan abin ba.
Mutuwa hannu.
Ni ka ni kuma ni kuma akwai waɗanda na san cewa iyayen sun ba su tarbiyya mai kyau, zan yi ma shaida a kai, suka bi ta wannan barauniyar hanya, amma kuma daga ba suka yi nasara.
Amma ka bari yaro kana
Yawa, waɗansu nasara yawanci.
Ka gane ba? Yanzu da abin za mu gaya wa iyaye, na san cewa wannan abin da wuya za su iya kiyayewa.
Da su kansu matasan. Da wuya.
Idan sun ga yaran su sun ƙaurace sun fita, su yi musu addu'a.
Mun shiga Sabon da ba kuma.
A'a, ba dai ba ba ne, wannan abu ne wanda idan abu ya ga ya jawo hankalin mu,
wannan
Ya jawo
mun isa mu jawo wannan abin, ko ba haka ba ne?
Haka ne,
Iyaye idan sun ga cewa yaran sun shiga irin wannan hanya, sun riga sun tafi, su yi musu addu'a kawai.
Madalla, haka ne, Abdullahi.
Su yi ta musu addu'a kawai, tun da dai ba za su ce musu ba su da wata hanya za su da su.
Wasu lokutan
Sun yi nisa.
Amma kuma magana da kai nan, waɗansu suna tambayan iyayen su
Wasu lokutan ma kuɗi kan kare a hanya su kira iyayen.
Dan na ga wanda ya zo tambaya, aka bashi Ya tafi.
Aka bashi goyon baya, aka masa addu'a.
Ni na gan su yara biyu.
Haka ne.
Nawa ne?
Yawwa.
Ai a daga cikin 100 ana samun wata biyu ne kamar da kace.
To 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 Mama Awal Garba, assalamu alaikum. Da baka ƙwace magana kai. Yawa, kai shine mai jawo abin ko?
Yawa.
Magana ya kan tun da na ne magana ba.
Yawa. Yawa, shi kai ka ja magana. To bisa Mama Awal Garba, da ka tashi da shi yau kai ma.
Magana ya kan
A to, amma dai ainihin jirgi nake da shi.
Barka da ranar Hausa. Jiya na ga ka kai babban rawani jiya, Mama Awal Garba.
Ya zama mai martaba.
Mama Awal Garba, ka zama mai martaba jiya.
Eh, jiya na zama mata.
Eh?
Jiya kan.
Kuma jiya an ta kira ka ko? An ta kira.
Ai ranar mu ce ta Hausawa. Kuma dole ne.
Wai kai daɗin sarakai ne?
Eh mana.
Eh?
Mai ƙaho biyu.
Ƙaho biyu?
Eh. Abin da yasa na yi kuma ni fa ba sarki ba ne.
Ka gaya musu ai.
Yawa, ni dai na yi ne.
Ka kira ka fada ko?
Kuma a nuna kawai.
Ni dai na yi ne saboda a darajar da muke ba Hausa da kuma ɗaukaka kalmar Hausa da muke a duniya. Kuma a gaskiya a wannan harshe ba abin da za mu ce wa harshen, tunda mu da muka kama ta ita ce uwa, ita ce uba. Kuma a gaskiya muna ganin gudunmawa da wani harshen take ba mu, kuma muna fata mu ba za mu zama daga cikin marasa
Gwamna baya su zo su yi koyi da wannan kan.
kishin Wannan harshe ba, ko kuma mu ɓoye wai idan kana Hausa a ce maka kai ba kauye, wallahi yadda a ce maka ba kauye, a ce maka ma baka san me kake.
Ba mu taɓa ɓoyewa ba mu.
Amma mu ba mu taɓa Wannan harshe Allah ya masa albarka, Allah ya sake ɗaukaka wannan harshen.
Ko a ina. Amin.
Insha Allah. Ko a ina ne.
Ko a ina ne, mu a cikin mu tabce ni ba Bahaushe ba ne. Ya suna me kai mai Bahaushe?
Za mu ci gaba. Yawa.
Shikenan ba.
Hausawa ne tantagariya.
Musamman mutum zai kyamar abin nan ba.
Za mu ci gaba. Sai dai yau abin da na tashi da shi maganan a wutar lantarki ne. Abdullahi Sabi, irin ɓarnar da wutar lantarki yake, amma fa abin a nahiyar mu ta Afirka ne za ga cewa duk yanda aka dama ana sa wutar lantarki, ana son wannan wayar, kuma yana kawo matsala ga rayuwar al'umma, musamman a nahiyar mu ta Afirka. Wannan wutar lantarki ya kamata jama'a su daina a yin waɗansu ganganci, yana kawo tawayar rayuwa, tawayar abubuwan da muke rayuwa da su, kamar su bishiyoyin nan.
Abu ne wanda ya kamata a ce mu yan adam.
Kuma a gaskiya bai kamata ma a ce an bi da abin nan, ko idan ma an zaɓi da shi a yanke itaciya
ko kuma a samu ko kuma a samu wani waje.
Ɓoyewa suke yi ai domin
Sata ne? Sata wuta ne jan haka?
A'a, ba sata wuta ba ne.
Zai iya yiwuwa ko fa?
Wayan aka bi ta kan wannan
Kaka mata cewa akwai masu bi su dan satan wuta, kaga su ja igiya.
Amma Abdullahi Sabi, ya kamata a ce dai hukumomin da suke ba da wuta.
Domin kan da wutan ya bi fa ta ƙasa haka, kaga yi wata kila akwai igiya da ya bi ta ƙasa.
Wannan ba a san irin rayuwar Ba san irin abin da zai jawo.
Satan wuta suke yi.
Ƙwararren mai magana ko?
Na?
To Allah dai sauka a wasa ba ma kiyaye a gaskiya.
Oye wallah.
Ba ma kiyaye.
Ai magana satan wuta kowa ya shiru.
Da to ai gwamnatocin ne ba sa
Kamaru kan na gama da Kamaru kaso 70 Eh, ba mana.
cikin 100 ko? To ai su ne ba sa kyauta ba.
Gaskiya ne kuma.
Su ne ba sa kyauta.
Tsadar ma wutar yana sa mutane dole kai ba za mu ce dai satan dai abin da ma wannan ka ban sani ba, da yake namu ne dai.
Amma in Abdullahi Sadu, ya da yake an kawo ƙasashen waje, ƙasashen
Wuta na gwamnati na yan Kamaru ne mana, na gwamnati ne.
A da ba.
Na yan Kamaru.
A da ba, ai yanzu
Akwai ƙasashen da ba a biyan wuta.
Yanzu a An bika wa Turawa.
Da ba a biyan ruwa. Amma a nan ma da kuɗin ka baka da ruwan.
Yanzu dai an jinginarwa Turawa. Jingina muka ba su. Yawa, kuma su suka zo suke aikin su. Wannan kuma kamfani ne na zinari, dan gaskiya ba ƙaramin kuɗaɗe suke ɗiba ba. Wannan ya ɗiba, wannan ya ba wancan, wancan ya ɗiba ya ba wancan.
Da na ruwan ma duk.
Yawa, amma dai gaskiya su sassauta wa al'umma.
To madalla, ni kuma abin da tashi da shi yau, cacan baki tsakanin soja da wani matuki. Yawa, mun saba ganin wannan kullun ne, wannan kullun ne. Malam Sha'aban, zaka ka nuna mana naushin da aka yi ko?
Dan sanda ne ko?
Dan sanda. Na ce soja, a dan sanda. Kuma ya kai kokuwa tsakanin su, wannan kuma kullun ne kuma. Amma ga bayan binciken da aka yi, Sha'aban, ina bidiyon ne? Ina ga Sha'aban bai sauke ba wataƙila.
Ya sauke na ta.
Cha ko yana ta nema. Cacan bakin ya kai kokuwa kuma, amma an tabbatar daga bayan cewa sun san juna shi.
Mun ga fotuna da ya yaɗu a shafukan sada zumunta da ya nuna cewa
hotunan su na kamin lokacin da ayi kokuwan, ashe abokane ne. To yanzu ba mu sani ba har ila yau da ba su yi magana ba, me ya jawo wannan kokuwa tsakanin abokai?
Domin idan ka duba motar ma yadda
Kuma wannan a nan aka yi fa, a nan kusa ne da mu ne, a Duwala ne, nan kusa da mu aka yi wannan abin a Besenge ko?
Za ka kira Ferush.
Ferush Besenge, haka ne. To yanzu ba mu san me ya faru ba da in dai
Amma gaskiya dan sanda na ya da ku.
Sun dai naushi da shi, suna shi juna. Da shi abin zaka kama mana wannan abin da za mu gani.
Idan dan sanda ne ko kuma
shi farin hulan nan yayi ladabi, domin dan sandan ya dinga
Abokanai ne Muhammad wani ba magana ladabi a ciki.
Ko da a ce abokanai ne, ka gane ko, ya dan yi wani abin da wallahi.
Domin gaskiya dan sanda ne fara kai hari.
A gaskiya Kadan farin hula ne a bashi.
Gaskiya dan sanda ne. Gaskiya dan sanda ne.
Amma sai da ya ga shi ma duka ya shige shi, farin hula tukune fara.
Gaskiya ne.
Ya fara mai da rabi.
Bai so mai da martani ba.
Yawa.
Gaskiya.
Yawa.
San da shi mutumin ya kai masa naushi, ya naushe kai kuma a gaban jama'a.
Kuma
Abin da bai cancanta ba ma.
Ni a ke tunani ma kamar wannan ya nemi cin hanci ne a wajen wannan mutumin.
Abokanai ne aka gaya maka.
Wataila mace ce ta haɗa su.
Ko babu wani abu sai mata za a kan maza.
To me za a abokai?
Abokai mace ce mana.
Wato san lallai mata Babu wani abu a duniya ba kuɗi bai fi ga kuɗi.
Ko maganan kuɗi.
Wa ai wani daga mace dai sai kuɗi.
A'a, ke ma kin sa maka kuɗi a gaba. Fatima Hassan.
Daga mace dai sai kuɗi.
To madalla.
Shaban dai ba mu ga bidiyon ba.
Shaban mu ga bidiyon ba, ina ga bai sauke ba ne. Ka san kasancewa dama za Ai dama za mu tura, dama ni gaskiya ni bai ma mamaki bai sauke ba.
Bidiyo uku kenan yau.
Saboda jiya mun tura dama wani abin ne ya tsama ko cewa za mu mayar da wannan ne, wataƙila shi sa bai sauke wannan bidiyon ba. Amma dai ba uzuri ba ne, ba uzuri ba ne ga muka shigo ka dawo mana bidiyon mu, in ma za mu shigar daga baya domin mu ga waye ne ke da gaskiya, Mamu Awal Garba ne ko Zakari Sadu. Fatima Hassan, za mu je mu saurare ki ɗauke da sharhin jaridu. Malam Liman, Malam Sha'ban, Malam Liman bai da lafiya.
Kai ya warware.
Jaridar Cameroon Tribune ta ƙasar Kamaru ta ruwaito cewar an kulla sabuwar yarjejeniya tsakanin ƙasar Kamaru da Najeriya domin magance matsalar tsaro, musamman a iyakokin ƙasashen biyu masu fama da ayyukan ta'addanci a wannan lokaci. Leadership a Yau ta ce babban hafsan tsaro na Najeriya, CDS Janar Lucky Irabor, ya ce za su haɗa Hannu daga tsofaffin hafsoshin soji domin magance ƙalubalen rashin tsaro da ya addabi ƙasar Najeriya. Gaskiya Ta Fi Kobo ta ƙasar Najeriya ta labarta mana cewar bayan kashe sojoji biyu tare da sace wasu sojojin NDA a Kaduna, sa'o'i kaɗan maharan suka nemi kuɗin fansa. Hakan ya sa hedkwatan tsaron Najeriya ta lashe takobin lalubo 'yan bindigar da suka kashe tare da sace wasu jami'an sojojin. Africa News ta wallafa a shafinta cewar an kashe wasu 'yan sanda uku da wani jami'in tsaro na sa kai a ranar Laraba da ta gabata a wani harbi da aka yi kusa da ofishin jakadancin Faransa a Dar es Salaam, babban birnin kasuwancin Tanzania. Kuma kawo yanzu ba a san dalilin da ya sa wanda ya yi harbin yin hakan ba. A Bamako.com ta ƙasar Mali ta ce jam'iyyu da kuma ƙungiyoyin siyasa na ƙasar Mali sun ce domin samun nasara da kuma sauyi cikin sauƙi, ya kamata gwamnatin soji mai riƙon ƙwarya ta mutunta lokacin miƙa mulki. Alwida ta ƙasar Chadi ta rubuto cewar hukumar kula da harkar ilimi ta ƙasar Chadi ta ce an tsayar da ranar komawa makarantu a Chadi ranar 1 ga watan Oktoba mai zuwa na wannan shekarar. Graphic Online ta ƙasar Ghana ta rubuto cewar a yayin ziyarar aiki da shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya kai Jamus, ya bayyana a yayin da yake ganawa da shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel cewa Ghana na tasowa cikin tsari domin zama mai tasiri a harkokin ƙasashen duniya. BBC Hausa ta rubuto cewar ƙasar Madagascar na dab da fuskantar jarabawar yunwa mai nasaba da sauyin yanayi irin ta farko a duniya, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana, wadda ta ce dubban ɗaruruwan mutane sun riga sun faɗa cikin bala'i na matsananciyar yunwa da ƙarancin abinci bayan shafe shekaru 8 ba tare da samun ruwan sama ba. RFI Hausa ta ƙasar Faransa ta kawo mana labarin cewar gwamnatin Chad ta sanar da shirin janye sojojinta 600 daga cikin 1,000 ƙarƙashin rundunar G5 Sahel, inda hare-haren 'yan ta'adda ya yi sanadiyar kashe dubban rayuka a ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso. TRT ta ƙasar Turkiyya ta ce an kwashe Turkawa 229 daga Kabul, babban birnin Afghanistan, a jirgin saman rundunar soji bayan da suka nuna suna son barin ƙasar. DW ta ƙasar Jamus ta kawo mana labarin cewa a yayin da ake ci gaba da takaddama kan makomar ɗaruruwan 'yan ƙungiyar Boko Haram da ke ta miƙa wuya ga zuwa yanzu, gwamnan jihar Borno da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari sun gana da nufin sanin mataki kan makomar tsofin mayaƙan. VOA ta ƙasar Amurka ta rubuto cewar labarin dakarun tsaron jamhuriyar Nijar sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda akalla 100 a yayin wata rawar dajin da suka yi a kewayen ƙauyen Boni da ke iyakar Nijar da Burkina Faso, lamarin da ke ƙara ƙarfin gwiwa ga al'umma a wannan lokaci da 'yan bindiga suka haura wa fararen hula. France 24 ta ce mutane da dama sun rasa rayukansu a wani hari da aka kai a filin jirgin sama na Kabul a Afghanistan. Ƙarshen sharhin jaridunmu na yau kenan, sai kuma wani mako idan Allah ya so ya yarda za ku sake saurara na ɗauke da wasu sabbin labaran duniya.
To, Malam Shaban, ban san me yasa saucin abin da dingle din yake ya hausa ba ko? To, yanzu za mu tattauna akan ga bidiyon kan nan, Mama Allah.
Kai, sautin akwai naushi. Sautin akwai naushi.
A to, soja ne fara naushi ai. Soja ne fara naushi, mun ga maka ai.
Soja ne ya fara tsokana, ku duba ku gani mana.
Kalena.
Ana jan shi.
Ya sa sauci ka dan bar mana somin ko mai da shi ba buga yake yayi.
Ana raba su yana.
Shi mai na so a ja shi ne.
Na kuma mace ce.
Sun daki juna ko?
Sun daki juna.
To, sun cuci juna. Za mu tattauna akan wato ƙasar Caji ta buƙaci janye sojojinta 600 cikin 2,200 waɗanda ainihin suke kafe A cikin rundunar wato mai yakan 'yan ta'adda a G5 Sahel, G5 Sahel. Muhammad Awal Garba, zan fara baka magana kan wannan wato matakin da gwamnatin Chadi ta ɗauka na janye wato sojojinta 600 cikin 2,200 waɗanda ainihin ta raba tsakiya kenan. Mai sa a wannan lokacin ne da ake buƙatar ma wato aika wasu sojoji na ganin cewa an yaƙi waɗannan 'yan ta'adda da suke addabansu a iyakokin ƙasashen da suke ƙarƙashin G5 Sahel na G5 Sahel? Me yasa sai a yanzu?
To, Abdullahi Sadu, ka san siyasar duniya. Ai wani abubuwa da shi dan tsohon shugaban kasan Chadi, shi Muhammad Idris Deby Itno ya zo ya gada, kama ka san dole a warware waɗansu abubuwa, saboda babansa jarumi ne, kuma babansa Afirka ce a gabansa. Yana mutumin da aka ce ya tashi ya shiga daji da kansa domin yaƙar 'yan ta'adda, kuma ya yi nasara, ya zama ya jagoranci irin yaƙi da yawa haka.
Don da kanshi ne a fagen daga, shi da kanshi.
Kuma Turawa, musamman waɗanda suka rene mu, ba sa buƙatar irin wannan.
Irin wannan jarumai.
Irin waɗannan jaruman. Saboda me? Saboda sun tabbatar idan akwai irinsu ba za su samu abin suke so a Afirka ba. Ai ba banza ba ne suka ce a bawa shi Muhammad Idris Deby. In ka kula, yaro ne, bai dafu a cikin sha'anin milki ba, kuma a ƙasar Faransa ita ce uwa, ita ce ta makarbiya wajen dasa wannan shi Muhammad Idris Deby Itno a kan karagar mulki. Saboda haka
Bayan kuma shi ma gogegge ne a fagen yaƙi.
A'a, yaƙi a fagen Amma akan milki.
Daban ne. Yawwa, wata a siyasance bai fahimci siyasa ba.
Yawa, daban ne, domin siyasar duniya yanzu aka nuna su, kuma yawanci zai warware waɗansu abubuwan da mahaifinsa yi. Saboda me? Saboda ya samu kujerar zama. Ai akwai abin da ake hangowa a yanayin tafiyar siyasar Chadi da zai iya za ta iya canza rawa a tafiyar da ake A kowane lokaci.
A kowane lokaci.
Me yasa nake faɗa haka? Waɗannan janye dakarun tsaro da aka yi a fagen daga, waɗanda kuma ana ganin nahiyar Turai da ta ba su ƙarfin gwiwa, musamman ƙasar Chadi, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso, ƙasar Mauritania da kuma ƙasar Nijar, waɗanda su ne ummul aba'isin wannan abin ya shafe su, na cewar akwai 'yan ta'adda a cikin wannan Sahara da ake ganin waɗannan 'yan ta'addan su ne kuma suke kawo musu cikas, suna kashe musu sojoji, suna kashe musu talakawa da sauransu. Kuma kar ka manta, gamayyar Turai sun ba da makudan kuɗaɗe domin a tsare waɗannan 'yan ta'addan. To, 'yan ta'addan ma na suwaye? Ayat tambaya. Kaga in ka kula.
Kuma kar ka manta, an sanar kwanakin baya wata hukuma na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce makaman da waɗannan 'yan ta'addan suka mallaka Daga Turai ne.
daga Turai. Kuma wani Amnesty International ne.
Ba mu muka faɗa ba fa. Ita ta faɗa fa.
Ko ba haka ba?
Yawwa, kuma hukumar su ce.
Kuma hukumar su ce, cewar duk abin da kenan suke yi, suke kashe al'umma, ba daga ko ina yake zirarowa ba, daga can ƙasashen Turai ne ko gamayyar Turai. Dama in ka kula, an ce in ka a dinga hange abubuwan da ya dinga zuwa, mu ɗauki ƙasar Libya, ai da wannan ƙasar suke dabarar shigo da kayayyakin yaƙi. A Abdullahi Sadu, ni a wajena janye waɗannan sojoji kamar na kasu ne, musamman wajen tafiyar da harkokin daƙi.
Kar ka manta kuma cewa da maganar kuɗi fa a ciki fa.
Ina zuwa.
Ko ba haka ba ne?
Abdullahi Sadu, ai su suke ba da kuɗaɗen, ko ba haka ba? Su suke ba da kuɗaɗen ga wayannan ƙasashe guda biyar ɗin. Amma ni abin da ke gani, janye sojojin Caji da aka yi siyasa ce, kuma tirsasa wa shi wannan matashin shugaban ƙasan aka yi domin me? In bai yi hakan ba, in Caji ba su janye, saboda sun ƙware wajen yaƙi a cikin Sahara, kuma sun ƙware wajen yadda suke kashe 'yan ta'adda. Kaga saboda haka dole ne a janye musu, a raba. Wani kila ma nan gaba zai janye ma sauran sojojin, domin akwai alamu na irin abin da yanzu haka suke yi kenan a wannan.
Zakari Sadu, kakakin rundunar sojin Caji Abdurrahman Kulamallah ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP ba AFP cewa wato sun janye waɗannan dakarun ne saboda suna fuskantar wata barazana na ta'addanci wanda ke kunnu kai a iyakokinsu, domin kada a manta cewa Wannan ta'addancin ya gano Sahara ne, kuma yaƙin ta'addancin Sahara ya bambanta da ta'addancin waɗanda ainihin irin na su Boko Haram da suke kaiwa ta wasu ɓangarorin ta daji ne yawanci su suke, ko ba haka ba?
Cikin tsaunuka ba.
Yawwa, to yanzu me zaka iya cewa kasancewar kuma wacce ta kirkiro wannan G5 Sahel din, G5 Sahel, ƙasar Faransa ce? Idan kun ji ana maganar G5 Sahel, babu ƙasar Faransa a ciki fa. Ai an ce G5, an ce G5, Mali, Burkina Faso, Mauritania, Niger da kuma Chadi. Akwai Faransa a ciki? To ta yaya za a ita za ta kirkiro abin da ita kanta ma bai gano ta ba?
Abdullahi Sadu, wani abu ne mai kamar wuya a ce Faransa na da hannu, domin ko da yaushe mukan zargi Faransa ma da kuma wasu zarge-zargen da muke yi da ba su dace ba. Mene yasa ba su dace, Abdullahi Sadu? A ka ce shi kakakin wato nuna sojin ƙasar Chadi ya sanar cewa idan sun yi haka ne ma saboda matsalar da suke fuskanta na hare-haren ta'addanci a ko da yaushe, shugaba marigayi Idris Deby Itno ya biya da ransa. Yawa, wannan shine. Idris Deby Muhammad kwararre ne ta ɓangaren wato yaƙi. Kuma idan ka duba, Abdullahi Sadu, farkon ziyara bayan ya karɓi wato shugabanci na rikon kwarya Najeriya kai, sannan kuma ya je Nijar ya gana da Bazoum Muhammad. Idan ka a tattauna da suka yi da musamman ma shugaba Bazoum Muhammad, wanda yana daga cikin manyan jagorori na magana wato yaƙi a Sahel, ya yi magana ne akan wato matsalar da yake addabar su tsakanin su, domin idan ka duba Caji na da wato na cikin zance rikici guda biyu, da akwai na yankin tafkin Chadi da ƙungiyar Boko Haram, da kuma na Sahel.
Baya, amma a nan ma sun haɗa kai da Najeriya.
Yawa, Najeriya da Kamaru da ainihin ita kanta Chadi. To ya zama da cewa ita Najeriya, ita Chadi yanzu ta da matsala ita kanta cikin gidanta na 'yan tawaye da a koda yaushe suke neman zuwa shiga jami'a ƙwace mulki. To wannan dole ne kowace ƙasa ce dole ta mai da hankali akan wato kula da ƙasarta da ta kula da wasu ƙasashe.
Ka wannan ma kula da ƙasar ta ce fa, kiyaye
kiyaye hare-haren da zai iya shigo mata. Shi yasa ta jiha ta
Wataƙila ka ce dai fargabar ba ta yi mata tsami ba ne kamar da fargaba ta fi tsami ga waɗanda ainihin
wa'ancan, wato su Mali da Burkina Faso da sauransu. Yawa, to ita ai dole
ne aka fi kai musu hari.
Eh, ita nan ne, to dole ne Na kiyayewa ne kawai.
tana taimakawa na kiyaye.
Yawa, yanzu ita ma tana kiyaye shashinta, saboda idan ka duba yadda nake magana ɗazu, a ko da yaushe in tawaye na nan suna jira ne kaɗan, wato kuskure kaɗan suke jira kawai su afka ma ainihin ita ƙasar Chadi. Duk da cewa dai yayi kira da ce a haɗa kai a zauna a tattauna, amma da kowansu suke gani cewa a'a, bai cancanta ba. Yau a tafiyan da ake dole ne ya janye dakarunsa,
ya rage.
Ya rage na Sahel, ya kawo ƙari wato na yaƙi da 'yan tawaye suke neman shiga wannan afka ma wannan ƙasar tasa a nan ƙasar Chadi. Wannan haka nake duba wannan.
Hadizatu Isa, kima me zake cewa kan wannan matsin lamba da 'yan ta'adda ke yi wa ke ci gaba da yi wa waɗannan ƙasashen, wato G5 Sahel, G5 Sahel, amma kuma sai aka wayi gari maimakon a samu ƙarin sojoji a wannan ɓangaren kamar da Faransa ta yi alkawarin, ita ma har ila da ba ta tabbatar da wannan ba? Mu ji gani a bayan wannan, Muhammad Awal Garba ya ce da ƙanshin siyasa a ciki wannan maganar da wannan matakin da suka na janye sojojinsu.
Ƙasashen G5 Sahel kamar da kuka lissafa ɗazu, daga ciki akwai Burkina Faso, Mali, Niger, Mauritania da Chad, suna fuskantar gaskiya hare-hare daga 'yan ta'adda. Shi yasa tsohon shugaban ƙasar Chadi Idris Deby Itno ya ware sojoji 1,200 domin wato su yi yaƙi ga waɗannan 'yan ta'adda. To amma ita kanta ƙasar Chadi ita ma tana fuskantar wato hare-hare kamar da kuka ci a yankin tafkin Chadi da ke iyaka da Niger da Najeriya da kuma Kamaru. Ni a gani na shi wato gwamnati, ita gwamnatin ƙasar Chadi a gaskiya yadda ta wato janyo rabin dakarunta daga wato G5 Sahel ta kawo ta ƙasar Chadi, ni a gani na gaskiya ya yi daidai, domin shi kanshi tsohon shugaban da ya mutu Idris Deby Itno ya dinga shiga wato shi ma tafiya yaƙi yana taya sojojinta, kasancewa ƙasar Chadi tana fuskantar wato yaƙe-yaƙe 'yan Boko Haram. Ni a gani na ba siyasa ba ce, wato suna yi ne domin su taimaka ma al'ummarsu da kuma waɗanda suke a can wato wannan yankin ɗin su ma su kasance cikin kwanciyar hankali.
Fatima Hassan.
To ni a gani na kan wannan wato janye runduna 600 da wato Ƙasar Chad za ta yi na G5 Sahel. Da farko dai kun san cewa wato waɗannan sojojin na Chad suna daga cikin ƙwararru wato a fagen yaƙi a cikin waɗannan ƙungiya wato na ƙasashen G5 Sahel. Sannan kuma ni a gani na wannan al'amarin wato gaskiya akwai ƙasar a hannun Faransa a ciki, saboda babu yadda za a yi idan an zo wa'annan, musamman aka zo wannan taron G5 Sahel ɗin, ƙasar Faransa ba ta daga cikin wa'annan ƙasashe, amma kuma tana daga cikin wa'anda suke ɗaukan matakai a cikin al'amuran
Saboda ta tallafin da ke musu ba, domin kuɗin G5 Sahel kaso 80 daga ƙasan Turai.
To amma kuma
Kuma daga cikin ƙasan Turan kaso 60 ƙasar Faransa ce. Ba dole ba ta fita tafka abu ya zama harkar siyasa kenan, kamar da Muhammad Awal Garba ya
ce. Amma da za a bi harkar gaskiya, idan ko da a ce tana taimaka musu, ya kamata a bar su wa'annan ƙasashen, tun da ƙasashen su ne, su tsaya su ɗauki matakan da suka ganin ya dace. Tun da idan ma aka duba wa'annan 'yan ta'addan ɗin, ainihin su ma su wane ne? Ana ganin ƙasar Faransa ne suke bayan duk wani ayyukan ta'addancin da yake faruwa a nan ƙasar Afirka, musamman ma a wannan yanki na wato ƙasashen Sahel. Idan ka duba ko a kwanakin baya lokacin da wato aka yi wai sabon juyin mulki, su an yi juyin mulki sau biyu a ƙasar Mali, ƙasar Faransa ta fito ta ce ta janye sojojinta na Barka waɗanda suke Daga baya ta janye, daga baya kuma ta sake dawowa da su.
Daga baya ta janye wannan kalamun nata,
To kaga wannan ido
Da ba su ma fita ba dama, ai suna nan dama.
Irin waɗannan abubuwan ne yana nuna mana cewa gaskiya ƙasar Faransa wato bata wato tana yin abu ne, amma kuma suna da wani abu burinsu da suke so su cimma a bayan duk wani taimako da za su kawo wa wato ƙasashen Afirka. Shi sa ni nake ganin matsin lamba ne daga wajen su waɗannan Turawan, musamman ƙasar Faransa, akan wannan shi wato shugaba Muhammad Idris Deby Itno, dan wato shugaba marigayi kenan na tsohon shugaban ƙasar Chad Deby Itno, wanda kamar yadda Mama Awal Garba ya yi magana cewa watakila domin a tabbatar da shi akan wannan kujeran da yake kai shine dole ya bi wato wani abin sharuɗa ne za a
To mecece ribar Faransa na ganin cewa Chadi ta janye sojojinta 600
domin su ci gaba da ayyukansu na
bayan ita tana neman tabbatar da tsaro ne a cewar ƙasar ɗin?
A cewar Faransa.
Mece ce ribar ta a janyewa 600 ɗin? Mece ce ribar ta?
A cewar Faransa tana neman tabbatar da tsaro, amma kowa ya san ba
mece ce ribar ta na janye 600? Mece ce ribar
ta? Ribar ta shine ƙasa akwai ribar ƙasar Faransa shine wannan ayyukan ta'addancin da ake yi, shi yake ba su damar cimma burinsu, wanda kuma kowa ya
Ta wace hanya? Wace ce? Mene da burin na sayan makamai a cikin da sayar da makamai?
A cigaba da sayar da makamai, suna samun kuɗaɗen su. Kowa ya sani ba ɓoyayyen abu ba ne. Ƙasar Faransa ni a gani na ita take bayan duk wannan al'amarin din wato da yake.
Mama Awal Gaba, a ƙarshen magana, me yasa ba za ƙasar Faransa, me yasa waɗannan ƙasashen, in dai Faransa ta zo ai da amincewar su, Faransa ba za ta tashi ta zo ta ƙasar Mali ba tare da gwamnatin Mali ta tare ta ba, ta bukace ta ba? Kuma a tsarin mulkin tsakanin ƙasashen renon Faransa da ƙasar Faransa akwai wata yarjejeniya da daɗiyar yarjejeniya wanda ke ba su damar shugaban mallakan Faransa, domin har ila yau mu faɗi haka, mallakar Faransa ne waɗannan shugabannin, idan ya buƙaci Faransa ta zo ƙasar za ta zo, a in ba bai bukace ta ba, ba za ta zo ba wannan ƙasar. Baga cewa wannan me yasa mu ba za mu kiba mu ce Faransa ba za ta zo ƙasar mu ba? Ai ba dole ba ne. Ashe mu ne a bayan wannan abin
kenan. Abin da salo abokin aiki na bani mamaki wajen cewar abubuwan da Faransa take a Afirka, a cewar gaskiya ba ka daina yawan hararan Faransa. In ba mu hari Faransa ba za mu harara. Ina so ya san cewar Faransa ita ce take tafiyar da ma duk harkokin mulki na ƙasashen na nahiyar Afirka, musamman renon.
Wannan sananne ne.
Ya, wannan sananne ne. Saboda haka a duk abin da kaga ƙasar Faransa kaga ake a Afirka, mu ɗauki misali daga 'yan ta'addan na ƙasashen Faransa ne, wato su ne suke riƙe su a cikin dazuzzuka ko tsaunuka da suke na nahiyar mu ta Afirka.
Ba muka faɗa fa.
Ba mu muka faɗa ba.
Amnesty International.
Yawa.
Kuma ta ce ba wai makaman Libya bai na kwana-kwanan, sabbin makamai ne.
Kuma Amnesty International ba
Don makaman Libya an san cewa
ba ƙungiyar Hausa bakwai ba ce, ƙungiya ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kaga wannan muna da cikakken hujja kenan a matsayin mu na 'yan jaridu. Na biyu kuma, a gaskiya ƙasar Faransa, idan muka lura waɗannan shugabannin da suka je da suke maganan a ƙasashe guda biyar na yammacin Sahara, in ka kula a ina aka je aka kafa ma wannan ƙungiya, Shugabannin ƙungiyar sun faɗa wa Faransa ba su da kuɗaɗe fa tun lokacin su Muhammadu Isu, kuma suka ce su za su ba da kuɗinsu mafi tsoka. Saboda haka duk lokacin da abu ya tashi, ina ake kiransu? Faransa, a birnin Paris, a fadan White, a fadan
Champs-Élysées, kuma kowane sabon shugaba shi ya je mubayi'a
yawa kamin ya sai ya ji ya miƙa kansa, kuma ya yarda tsari da irin abubuwan da ƙasar Faransa ta yarda da shi kenan. Saboda haka a duk wannan matakin da ake ɗauka a Afirka, musamman janye wayannan sojojin, shakka babu kafin ya janye sun tattauna da Emmanuel Macron.
Zai janye haka ba.
Ba zai janye haka kai tsaye ba. Kuma an ka kula, tun da shi wannan matashin shugaban kasan ya hau kan wannan mulki, baka jin wani abu a yana faruwa.
Macron kusa da shi,
Sannan kamar yadda suka ce sun dawo da su ne Harsashen da suka yi cewa sun dawo da su ne domin su kare cikin gida.
a gurguje.
Ai ƙasar Chadi a matsalarta tun da kaga Idris Deby a matsayinsa na babban mayaƙi a nahiyar Afirka, kaga cewa ya fi damuwa da wannan waɗancan wanda za su ci musu bisa ga wannan. Ina ga cewa ƙasar Faransa riga ta gama da 'yan tawayen da take da su a wannan
Don ba jin magana kuma fa.
Don ba jin wannan magana. Saboda haka ni dai ina ganin
wazo kashe Idris Deby din, ba jin magana su kuma.
Wannan Mu dankala wa Faransa abin.
Zakari, a gurguje. Zakari, a gurguje, yadda kace mai sa ko da yaushe sai mun wato mun tuhumi Faransa. Ina tunawa a Pau, taron da aka yi na Pau, kamin taron din akwai wasu maganganu da suka yi su shugabannin, kasancewa Faransa fa kaza kaza kaza, ta zagin Faransa, ba su shugabannin ba. Emmanuel Macron da ya ɗauki magana ya ce shi yana jiran waɗannan shugabannin su fito su faɗi cewa idan ba Faransa, idan ba sa buƙatar mu, su gaya mana, mu za mu ƙauracewa wannan abin. Har ma waɗannan kalamun da ya furta suka sa buƙaƙen fata 'yan Afirka suka bayyana baƙin ciki, kasancewar bai kamata a ce wannan shugaba daga zuwan ka zaka ina waɗannan kalamun tsoffin ba ga su ne mu ne 'yan Afirka
kuma a kwana biyu kuma aka kashe sojojin.
Domin taron shi sai kuma daga baya Daga baya kamar yara suka zabo daga baki ɗayan suka je Po.
sama da 100.
Muna nan a lokacin mu ma a wannan lokacin ba ga cewa mu ne muke buɗa musu wannan hanyar ba. A gurguje don Allah.
Sai to Abdullahi Sado, a gurguje, kamar yadda kace, duk maganganun da Mama Awal Gaba ya duwa sashe ne cewa Faransa Ina zuwa mana, cewa Faransa ce ta cewa ainihin shugaba Muhammad Idris Deby ya janye dakarunsa, duk wani hasashe ne, babu tabbacin haka.
A sananne ne fa wannan.
Yawwa, da akwai ababe da ke nuna cewa ya cire ne saboda kuma matsalar da ake fuskanta a
Ƙasa ba kuma ke faɗa ba ko?
Ba ta laban ba Abdullahi Sado.
Ba kuma ke faɗa ba.
Yawa nan dai Tattauna muke domin mu ƙara wa mutane su san abin da yake faruwa.
Aikin mu kenan.
Yawa, aikin mu kenan, domin da zo kai magana, mu kanmu ma ya mu yi kuka da kanmu. Faransa ita tana buƙatar ma ta sake saboda kuɗin da take biya. Kwanakin baya a majalisar dokokinta Faransa, mutane ba sun tashi suna ɓacin su ce kuɗaɗen da mu ake zubawa kuma rasa rayukan da ake na sojoji, ba mu buƙatar menene ani riban mu zauna wannan wajen.
Ya sai da makamai.
Kwanakin baya ma ban ki ba.
Ya sai da makamai.
Kwanakin Abdullahi Sado, kwanakin baya ka je taron Pau, shugaba Macron ya ce ina so ku fito ku yi mana ku yi bayani, idan ba ku so na ku faɗa in jinye kaina.
Yanzu kai Zakari Sado, kai kana ganin cewa babu wata harkar siyasa, duk maganar da yayin nan siyasa ce shi Emmanuel Macron ya san cewa ba za a yi wannan ba.
Abdullahi Sado, Abdullahi Sado. Abdullahi Sado, shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka rainon Faransa.
Suna da ƙarfi.
A haya ƙuri in faɗa cewa su kansu ma azalumai ne.
Suna da ƙarfi.
Saboda da haɗin bakin su ne Faransa take cin zarafin mutane a Afirka.
Ba mu ɗauki misali.
Ba kawai haka nan bane.
Mu ɗauki misali.
Da hannunsu a ciki.
Mu ɗauki misali, akwai runduna babba ta sojin Faransa a ƙasar Chadi.
Ba ce Faransa.
Babu wani shugaban ƙasar Chadi a yanzu wanda zai ma iya buɗe bakin sai ce a janye su, sai masa tsiya.
A tsibirin A tsibirin Banda.
Duk mun san wannan. Akwai rundunar soji a yanzu haka a ƙasar Djibouti. Babu wani shugaban ƙasar Djibouti wanda zai furta ya ce ina buƙatar a janye su, babu. In kai ma za gama da kai.
Akwai a gaban.
Idan ka lura duk akwai a gabon, kuma su suke jima akan mulkin din. Paul Biya ne ya ƙi a kawo mana wannan rundunar a tabbatar da ita. Paul Biya ya ƙi shi ma, ai da ya ga dama da shi ma ya zo tabbatar da wannan, ko ba haka ba?
A gurguje Abdullahi Sadu, kaga wato 'yancin da aka ba ma ƙasashen nahiyar Afirka ma wato tun farko.
A wannan ai shine Ba aikataccen an ci to kaga.
Shine ke dawo mana yanzu. Yawa, shine ke dawo mana yanzu.
Yawa.
Domin akwai mazan jiya waɗanda suka ce wannan 'yancin nan ba su yadda ba, kamata ya sake
Ashe tsohuwar yarjejeniyar tana nan har yanzu.
Ita ce take bin mu, ita ce take bin mu har yanzu ake tafiyarwa.
To Madalla, da na ce za mu tattauna akan su batu na biyu za mu iya ba, sai dai mu sanar da ku cewar kamar da Fatima Hassan ta yi bayani a cikin sharhin jaridunta, mutane 13 sojojin ƙasar Amurka sun mutu, 13, bayan ta'addanci da aka yi wa wannan harin da aka yi wa filin saukan jirgin sama babba na birnin Kabul ko na ƙasar Afghanistan.
Faransa.
Su ma 'yan Taliban ɗin sama da mutane 20 sun rasa rayukansu 'yan Taliban, kuma 'yan ƙasar Afghanistan ɗin waɗanda aini ba su ji ba su gani ba su ma sun rasa rayukansu. Kun san ce ma dama an yi kasheji, an gargaɗi ƙasar Amurka da ƙawayenta su ƙaurace wa wannan ƙasar kamin wa'adin da aka ƙayyade musu ya iso ƙarshe, 31 kenan, amma gashi dai abin ta ya gagara. Za mu dawo da waɗannan bayanan cikin shirye-shiryenmu na gaba insha Allahu. Muhammad Awal Garba, sai mu je mu saurare ka da ɗauke da sirrin gida. Malam Sha'ban.
Kallon mu, a barkanku da kasancewa a gaban wannan talabijin mai tarin albarka, Hausa Hoton Al'umma. Yau ne sirrin gidan namu insha Allah akan mata ne kuma wadda wata bayar Allah ta ce barkanku dai Hausa Bakwai, da fatan cewa kuna lafiya. Ta ce ita dai ta aurenta na biyu ne kenan wanda ta yi bayan sun rabu da tsohon mijinta, kuma yau shekaru 2 suna tare da sabon mijin nata, tana ɗauke kuma da 'ya'ya huɗu rubus. Saboda haka ta ce ta yi aure ne farko, mijin bai kyamatar 'ya'yanta guda hudun nan, kuma suna soyayya sosai. Amma daga bayan da ta samu juna biyu ta haifa mishi nashi ɗan, sai ya kasance ya fara kyara ko kuma tsangwamar su wa'annan yara guda huɗu, wanda yake nuna musu cewa da yanzu kam a gaskiya ya kamata ita ta yi ƙoƙari ta kwashe 'ya'yanta guda hudun nan, wanda ake kira agola kenan ko, su koma gaban babansu. Amma ita kuma ta ce gaskiya ba za ta iya ta rabu da 'ya'yanta ba, gaskiya in dai kan yana bukatanta ya zauna da ita da wannan yaron da ta haifa masa. Kuma abin take ba ta tambayansa komai, tunda ta gane cewa ya fara dan janye baya, ya ja baya da taimaka wa yanan 'ya'yan. Ita duk abin da ya bata takan yi ƙoƙari domin ta kare hakkin wayannan yara guda huɗu da take da su, amma fa a gaban su yaran suke. Ita ce gaskiya tana cikin wani hali, tana buƙatar, domin ita ba ta iya zama da shi ba kuma in dai yana buƙatar ya zama da ita, to aka ce musu uwa ya so 'ya'yanta ko. Sai yanzu dai ta nemi shawara na jama'an Hausa Bakwai da kuma al'umma masu kallon sauran mu cewa fa tana cikin halin ruɗu, ya za ta yi ne, ya ya kamata a ce ta yi domin ta ko ta zauna ko kuma ta tafi.
Wannan gaskiya, wannan abin gaskiya. To Zakari Sadu.
To
Ga wannan baiwar Allah, ka saurari Muhammad Awal, ba sai na dawo.
Na saurari shi da kunnen basira, Abdullahi Sadu. Ne mai ƙarfi sosai, saboda idan duba farkon auren ta samu 'ya'ya huɗu, sai yanzu kuma ta sake wani 'ya'ya biyu ko huɗu dai, huɗu dai.
Hudu,
Aure na biyu.
Ke baki ji ba.
Auren ta biyu.
Auren ta biyu, yawa, na farko Yawa.
tana da 'ya'ya huɗu.
Malama ta yi nisan kiwo a ji.
Kuma dama ina matuƙar son 'ya'yan ko.
A lokacin da suka yi auren.
Yawa, lokacin da suka yi auren, sai kuma daga baya kuma da ya samu nashi sai dan ja baya da wa'ancan.
Ta haifa masa nashi
shi abin nan. To gaskiya ai wani ɓangare biyu wani bai yi adalci ba, Abdullahi Sadu. Mijin da kamata ya ce 'ya'yan matan bayan za ta yi ta saka 'ya'yanta haka, dole ne ta zo da su, ko kuma mai yiwuwa ne ma tun farko, ko kuma ta raba su biyu, ta bar ma iyayenta ko mahaifiyarta ko kuma babanta, ban sani ba, ko kuma shi kan shi ma uban 'ya'yan ina yake. Idan dai suna da ƙarancin shekaru ne, za ta ajiye su har shekaru 7 kamar da hukuma da doka Kamaru.
Hudu ƙarancin shekaru shi dai sai sun yi su bayan shekaru
Yawa, domin abin da na san abin da yake faɗa, domin uba na da hakki a kan ɗansa a hukumance, shekaru 2 zai ɗaukan sa wajen uwan, shekaru 7.
Eh, amma ƙasa da haka bai zai iya ba, uwa ce take da wato za ta ajiye ɗan, amma yana ciyar da ɗan, amma zai ɗauka wajen ta idan na suna shekaru 7 ko sun fi haka, wannan dama ce aka bashi zai ɗauka. A hukumance.
Idan shi kuma ya yafe mata fa?
Na babu laifi, za ta yi zama da su. To yanzu matsala Yanzu matsala nan ita ce tun farko ai shi bai mata adalci ba, da yake ya fara son 'ya'yan, daga baya kuma ya zo nuna cewa baya son, da yake ya samu nasa.
Wataƙila wannan ne. Kuma ya aure ta tana sanar da
Tana sanar da wani 'ya'yan yanzu kuma gashi kuma kada ita kawai idan yana kallon mu shi yanzu haka nan, shawara zan iya bashi kawai ya yi haƙuri ya tafi da wannan 'ya'yan, saboda a gaskiya sun zama kamar marayu ne, kuma kamata ya ce ya taimaka musu.
Hadijatu Isa.
Ni abin da zan ce a kai, a koda yaushe idan ita mace ta zo aure ta samu miji da 'ya'yan shi, tana iya bakin ƙoƙarinta wajen riƙe waɗannan 'ya'yan, ko da 'ya'yan 10 ne. To shin me yasa idan shi namiji ya auri mace mai 'ya'yan wani baya iya ƙoƙarin riƙe waɗannan 'ya'yan? Ana samun wannan matsalar da yawa a kowane wato wajen ma'aurata. Tun farko ka amince cewa za ta zo da waɗannan 'ya'ya guda huɗu, za ka zauna da su, amma bayan ta soma haifi maka naka 'ya'yan, ka soma bambanta su. Ita duk 'ya'yan nata ne, ba yadda za ta yi ta bambanta waɗannan 'ya'yan. Ni abin da zan faɗa mata a nan, idan har ya daina ciyar da 'ya'yanta, ta zauna kawai a gidan aurenta, ta yi nemi kasuwanci, ya ba ta damar yin kasuwanci domin ta dinga ciyar da sauran 'ya'yan da ya ware. Ni abin da zan faɗa
Ba ki ji abin ba fa, ya ce wai ta kwashe ta kai su wajen Ba ki ji ba ne?
Bai so ya gansu a wannan gidan.
Haka ya faɗa.
A ni kan gaskiya 'ya'ya sun fi miki komai, domin idan kika bar su za su je su shiga wani hali, domin tarbiyya a yanzu idan har suna da ƙarancin shekaru, gaskiya tarbiyyan yaran na rataye a kanki.
Ina rataye a kanta.
Wallahi ni dai in ni zan faɗa miki, ki rabu da shi, ki je ki kula da waɗannan 'ya'yan. In ya so ya je nemi wata matan ya aura.
Fatima Hassan.
To, abin da ni zan iya cewa da farko dai, ya kamata ta san cewa wannan mijin nata ba lallai ba ne, ba dole ba ne a kansa ya riƙe waɗannan 'ya'yan nata su zauna a gidan shi. Idan ya ce baya so, ba lallai ba ne su zauna, tunda gidan shi ne kuma shi yake iko da ita. Ita ya aura, ba waɗannan yaran ba. To amma kuma ya kamata shi ya san cewa da farko watakila ma ya yi mata alkawari da amincewarsa ne ta zo da wa'annan yaran, kuma yana To yanzu kuma yana nema ya zama butulu kenan, tun da ya samu nasa yaran yana nema ya juya mata baya.
A da amincewarsa ne ma, ba wai ba.
Yanzu ni abin da zan iya, shawarar da zan iya ba wa wannan baiwan Allah mai sauƙi ne, shine ta tuntuɓi mahaifin wa'annan yaran. Idan zai iya riƙe su, idan ya yi aure yana da hali da zai iya riƙe su, ta mayar masa da 'ya'yansa ta ci gaba da zaman aurenta. Idan kuma watakila nauyi ne ya yi wa shi wannan miji, saboda da akwai huɗu, yanzu an haifo masa nasa guda biyu, sun haɗu sun zama shida, guda ɗaya, to watakila nauyi ya ƙaru ba zai iya ba. Ita wannan baiwan Allah ta nemi sana'a, idan ma ba ta yi, ki nemi sana'a domin ki ɗauki ɗawainiyar 'ya'yanki. Ko kuma idan mahaifinsu na nan, shi ya ɗauki nauyin 'ya'yansa duk da suna zaune a gidan wannan bawan Allah ɗin. Ita shine kaɗai mafita. Idan ba haka ba
Ba ki ji ba ne, ya ce wai ta kwashi, ba kan nauyin ba ne ai.
Watakila nauyin ne ba zai iya fitowa ya bayyana mata a fili ba.
Tun farko fa yayi 'ya'ya huɗu, ba wai ɗa ɗaya ya Ba wani
Eh, to yanzu ya soma haihuwa, nauyi na karuwa, kila ba shi da ishe, ba shi da wani sana'a.
Mata shawarar ta ne.
Ki bari in yi magana.
Kan da ƙarin bayani ai ba.
Daga baya za ku ƙara ai, ban ta gaba in ta gaba kuma ku ƙara daga baya.
Watakila nauyi ya yi masa yawa, ba zai iya ɗaukar nata da nashi ba, shi yasa yanzu yake ganin ya dace wa'annan yaran su koma hannun mahaifinsu. Shi yasa nake cewa idan batun nauyin ne, mahaifinsu ta faɗa masa shi ya ɗauki nauyin 'ya'yansa suna zaune tattare da ita, tun da tarbiyya da mun san kowa ya san cewa tarbiyya ya rataya ne a wato musamman a wuyan mahaifiya. Ya kamata a bar su a wajen mahaifiyarsu, shi ubansu ya ci gaba da kula da su. Idan kuma ba hali, ta mayar masa da 'ya'yansa ya riƙe su, tunda ba dole ba ne su zauna a wannan gidan.
Mama Awal Garba.
To, Allah ya sani. Okay.
Ta kamshe dariya.
A to, aka san mu duk wannan.
Wani kai shewa.
A mu duk wannan mun shiga ciki ai. Ba wani matsala. Abdullahi Sabi, a gaskiya na farko watakila ita matar, watakila mijinta na farko, ka san mata da 'ya'yansu, kuma a gaskiya ba su da hakki akan wannan 'ya'yan, hakki akan uba ne, saboda bata zo da ɗa ba. Da dai in dai ba su samu matsala akan cewa uban 'ya'ya yana buƙatar 'ya'yansa, ta ce ita kuma ta ƙi, domin da wuya mutum ya sake mace ya bar mata duk 'ya'yan, tunda 'ya'yan ai ba nata ba ne, nashi ne. Ita ba ta da hakkin komai, 'ya'yansa ne, 'ya'yan wancan mijin ne. Sabiya da haka in dai ita ce ta ki ta ba wa ta mayar wa miji 'ya'yansa, ɗan miji na farko, to gaskiya domin wata tana riƙe 'ya'yan Wataƙila ta yi tunanin cewa saboda 'ya'yan za ka tausaya mata ka mai da ita. To sai kuma waɗannan irin waɗannan mazajen da riƙe dama ta ishe shi, sai kawai in ta kwashe 'ya'yan sai ta ce, to ki alhamdulillah. Yanzu ta zo wajen mijinta na biyu, ta yi aure, kuma mijinta na biyu ya samu nashi ɗan a wajenta. Wataƙila dama da farko yana so a kwanci hankali tsakaninsa da matarsa, ya yarda. Sai ya ce yanzu ki mayarwa wancan mijin 'ya'yansa. Ni a wajena matan nan kar ta ɓata aurenta in dai tana ƙaunan wannan mijin nata. Mun san cewa maso uwa ya so 'ya'yanta, domin in baka son uwar fa ba za ka so 'ya'yan ba. Kuma dole waɗannan 'ya'yan wancan mijin su zo gidanka su yi abin da suke so kuma su fita, kai shiru kawai in ka gane. In ko baka gane ba, to za ku samu tsaya da matar a koda yaushe. In dai mijin ya ƙi ɗaukan nauyin 'ya'yansa, gaskiya ni ina ba wa mijin farkon nan, uban 'ya'yan nan, laifi. Domin gaskiya ya kamata ya bi rana ya bi dare, ya san yadda zai yi dama ya karɓi 'ya'yansa. Kuma yadda suke cewa tarbiyya a hannun uwa yake, ba fa gabaki ɗaya ba ne, tarbiyya a hannun iyaye yake guda biyu. Za ka ga cewa in dai tarbiyya ne, 'ya'ya sun fi shakka uba, in dai uban nagari ne, shi ne ke ɗaukar nauyin al'amuran 'ya'yansa. Za a ga cewa da su da uwar yawanci a tana ce zan faɗa babanku, in aka ce zan faɗa babanku to za su nutsu. Saboda haka ni ina ganin cewa in aka ce wai a'a, yawa sai ce baya ba, saboda suna zaune yau da kullum.
wani uwar ban ta faɗa,
Ni ina ganin cewar wannan baiwar Allah ta sanya za ta sasanta tsakaninta da mijinta wanda yake tare da, tunda ya nuna ma yana son ɗanta da ta haifan nan na ƙarshen wanda ta bashi, wanda ya samu wani.
Ba dole so shi ba.
Yawa. Akwai wani to yanzu in ya sallame ta da 'ya'ya biyar, ya za ta yi?
Da nashi ma.
Ta ajiye mai.
Eh, da nashi. A tunda wancan ma ai nashi ne, ai ya so ta shi ma, tunda 'ya'ya huɗu suka ba. Abin da ke so mu fahimta, a san yadda za a yi dai a gyara abin. Amma kuma idan ya ce baya so ta yi kasuwanci, ba fa tilas ba ne inda zai ɗauki nauyin ɗansa. Amma abin da yake ciki, wancan mijin in yana jin mu, ya garzayo ya zo ya ɗauki 'ya'yansa ya bar su su yi zaman auren su wanda suke ciki. In kuma ba haka ba, to za a ɓata goma ɗaya bai gyaru ba.
Wata kila ma ya mutu.
Kace duk mai jin mu da
Duk mai jin mu,
Idan yana raye ba miji.
A'a, yana raye mana.
Shi wancan
yana raye.
Ni ba zan ba da nawa, ni zan ba da ra'ayina in dai da ni ne a matsayin wannan miji.
mata ko
Zan tsaya matsayin mace, zan mutum ni namiji ne. Ka ne ko?
Ra'ayi ne, babu laifi.
Zan tsaya matsayin A matsayin tuntuni, a matsayin ni namiji, Muhammad Awal Garba, kamar da na san kai kayi haka, ko ba haka ba ne, ni ba zan yarda ya munafince ta.
Rakiya ba da nashi.
Eh, da kyau kuwa.
Ni a wajena ya munafince ta. Ba yadda za a, in dai kana son wannan, ka ji magana da kai fa, magana ta yi a cikin wannan, yana ƙaunar yaran.
Da farko ba.
A farko duk, ko ba haka ba ne, ya so ta da waɗannan yaran, bata ɓoye masa ba, ya santa da waɗannan yaran, ya amince ya aure ta da waɗannan yaran. Yau sai daga baya ya zo ya ce baya son waɗannan yaran, ta haifa masa nashi.
Guda ɗaya kawai.
Wannan bai adalci ba. Babu wani magana rashin ɗaukar nauyinsu, ba wannan ba ne. Don ya samu nashi, yana so ya ta'allaka akan nashin ɗin ne, yanzu she bijire baya ƙaunar nasa nata ƴaƴan. Muhammad Awal Garba, a gaskiya ni a gaya mini, Fatima Hassan, mu ɗauki misali, ƴaƴanki da kike son su nan, daga baya ba ma fatan ki rabu da naki miji, wani daga baya ya zo ya ce yana son ki, da yake son ƴaƴanki nan, zaki bar su? Ba za ki bar su ba, domin baki san me zai faru ba. Musa ma mijin bata gaya mana komai, ya mutu wataƙila. Musa haka ma ya mutu, ko ba haka ba ne? Ni inda ni ne zan ajiye su A matsayin namiji, tun da na aure ki na san cewar kina tattare da 'ya'yan
Dole.
Tun farko ya
tun farko, na san da wannan. Inda ba da ban sani ba ne, ko kuma da suna wani waje a ajiye a wajen iyayen su,
Tsawon shekaru Iyayen
ubansu, ko ba haka ba ne, sai daga baya uban ya kawo su, wani abu daban ne. Amma wannan ke ka aure ta da waɗannan yaran, ka amince, ka tarbiyyar su, ka yi abin da yawa shekaru 2.
Shekaru 2.
Kuma don na ka haifa, don kin haifa min, kuma ni shi zan bijire ce ba na ƙaunan yaran ki.
Makaranta, cewa mai da
To kenan ashe wata ba wannan maganar cewa ba zai ɗauki nauyin su ba ne, ba wannan ba ne. Wannan tawa maganar kenan. Malam Don Allah ka canza tunaninka in kana jin mu, ka canza tunaninka. Idan wadda wacce ta haifa maka nan ɗanta ne, ƙanin ‘ya'yanta ne, saboda haka ba za ka iya raba su ba.
Ta duka 'ya'yanta ne.
Yawa, duka ‘ya'yanta. Ana faɗa shi wato ɗanshin ɗin da ya ɗaukan ɗin, ai ƙanin waɗannan ne. Ko ba haka ba ne? Inda ni ne ba zan yi wannan ba, sai na ajiye su. Da fatan malam idan kana jin mu za ka bi wannan shawarar. Yanzu ke ban san ba zan iya gaya miki ba, zan ce ki bar gidan mijinki ba, don ban sani ba, ban da wannan hukunci. Za mu jira malami wanda shi ne fi dacewa ya yanke hukunci bisa ga tsarin addinin Musulunci.
yanke hukunci,
Idan malami ya ce ki fita ne, to malami ne, shi ya san abin da ya sai ya faɗa. Ko Muhammad Awal Garba, ni ba zan furta baki na nan ce ki bar gidan mijinki ba.
Kamar Hadiza ko?
A'a, wannan ya ba zan iya ba ni. Ko ba haka ba ne? A matsayin namiji nake faɗa fa. Yawa, ba zan iya ba. Ka san wasu mata suna nasu
Ya abu yayi yawa kawai sha bari.
Ya bai fi ƙarfin mutum ko? Za mu je mu saurari yanzu waɗanda masu sauraro ko? Kun saurari wannan sirrin gida a gaskiya da ƙarfi da gaske. Abin na damunta, ‘ya'ya huɗu, kuma mijin ya ce baya son su, ya mai da ita gidan mahaifinsu. Wato mahaifin kenan yana da rai, bai mutu ba, tunda ya ce a mai da su gidan mahaifinsu. To Muhammad Awal Garba shi ma ya ba wa mahaifin shawara, amma shawarar ne a wajen waɗannan ne tukuna guda biyu. Bismillah. Malam Sha'ban.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ɗan uwa masu albarka, ina fatan kun tashi lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya. Sunana Hauwa'u Yusuf, ina magana daga Katsina, Dikko Najeriya. Ina muku fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa ku tashi lafiya.
Amin. Madalla, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Ina gaida Hausa Bakwai, dukkan al'umman da suke a cikin Hausa Bakwai ina gaida su. Ban san irga sunayenku ba.
Madalla.
Ku jarumai da shugabanku Abdullahi Sadu, dubun gaisuwa gare ku gaba ɗayanku.
Madalla.
Abin da ya sa wato ƙasar Faransa ba ta isa ta bari a can ba, wato arzikin cikin ƙasa ne. Ƙasar Faransa ba ta zo yaki da 'yan ta'adda ba, ta zo wato ta samu 'yan ta'adda su zauna a can su samu gindin zama. Inda akwai 'yan ta'adda 'yan Faransa za su daɗe su yi ta sace-sacen su. To, kun san Niger tana uranium, su Mali suna da uranium, wajen su Mauritania akwai uranium. To, wa'annan ƙasashen da To, wa'annan ƙasashen gaba ɗaya kuma akwai da petrol. Wato akwai abun da ake cewa d'eau douce. Wato ruwa mai tsarki a duniyan nan a wannan gurin take. Domin Turawa sun yi kwatance cewa nan da shekara 50 ruwa a cikin duniya za ta ɓace. To, a wannan guri ne za a samu ruwan da za a sha. To, Faransa tana so ta samu gindin zama a nan inda take yanzu da zama. To, ba can kawai ba ma, ai Faransa inda ta yi mulkin mallaka tana so ta samu ƙarfi a wannan guri, musamman ƙasar Kamaru, domin 'yan Kamaru wato suna da taurin kai ne. Wannan general da ya mutu a cikin helicopter a can Extrême-Nord, Kodji Jacob, ya kama 'yan Faransa da makamai, amma gwamnati yake ce masa, yake ce wa kar a nuna su, kar a faɗa kuma a cikin gidan radiyo. Wannan abu aka ɓoye shi haka. Sai lokacin da François Hollande ya zo a nan, wato ya zo négocier waɗannan mutane a cikin sirri a bar su. To aka bar su. To ai ƙarshen sai da aka yi masa waɗansu wato juya baya, aka zo aka kashe wannan general a cikin accident da ya faru da shi a cikin helicopter. To, kun san cewa can Centrafrique An kama 'yan Faransa da makamai. Duka inda akwai wato arziki, 'yan Faransa suna. Duka problem da muke samu a nan Kamaru, ba wata kasa ba, Faransa ne a bayan. To akwai babban su kuma, wato Amurka. To Amurka tana aika 'yan Faransa, 'yan Faransa kamar wato Su kamar kare ne suke, wato a ce.
To madalla. Madalla, don Allah ku dinga takaita maganganunmu saboda muna da yawa masu kallo da sauraro waɗanda suke buƙatar tofa albarkacin bakin su. In za ku yi magana, don Allah in yayi yawa minti 1 zuwa minti 1 da rabi, saboda ana da yawa. Mun gode sosai. Da Allah wanda ya yi magana yanzu ya gafarce mu, ko kasancewa ba mu ɗauki duk maganganun nashi ba. Na gaba.
Assalamu alaikum, 'yan Hausa Bakwai, ku dukkan ku gabaki ɗaya ina gaishe ku, ina gaishe ku da kyau. Ni ce Habiban taku a garin Kirbi, ina gaishe ku. Wannan bawan Allah a gaskiya bai kyauta ba, saboda in shi musulmi ne na Allah, wallahi bai kyauta ba. Shi yana ga kamar ya fi Allah wayo, ba wannan ba wayo ba ne. Me yasa da amincewarsa ya'ya biyu ne suka shigo gida? Don ya ga yanzu Allah ya bashi nashi yake so kuma yanzu ya ce waɗannan ta mai da su wajen, wato gaskiya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah. Abin da ya sa na ce ji tsoron Allah nan, ba wasa da ikon Allah. A gaskiya hakan nan da sai ya haƙura ya gama da su. Allah ne mai bayarwa insha Allah. In kuma ba waɗancan yaran nan biyu na nan, yana nawa gani abin da shi kuma Allah ya bashi ya dinga turowa na 'ya'yan shi. Amma gaskiya da wanda tura 'ya'ya ba ta san wani irin rayuwa za su yi a can gidan su ba da yake ba ta nan. Nan kuma da take na wajen mijinta, in ta fita ta bar biyun da Allah ya bata da su, to su wannan in ma ba ta nan a nan, ba ta san wani irin rayuwa za su rayu ba. Dai Allah kiyaye, Allah dai ya shirye mu gabaki ɗaya, al'umma annabi da mazan da matan, Allah shirye mu. A gaskiya dai haka yakan bai kyauta ba. Allah ne mai bayarwa, ya haƙura. Shi ma bai san a cikin 'ya'yan waɗansu 'ya'ya ne za su riƙe shi ba, a'a 'ya'yansa ne za su riƙe shi, a'a waɗancan 'ya'yan da farko sun riƙe su ne za su riƙe shi, bai shi na ba shi Allah. Don su duka ya haɗa su ya riƙe su, Allah zai taimake shi. Allah ne mai buɗa, shi zai buɗe abin da zai ciyar da waɗannan 'ya'yan. 'Ya'yan matan 'ya'yansa ne, ya sa a ransa haka, 'ya'yan shi ma 'ya'yan shi ne, shi Allah ya daɗa buɗa masa. Amma da yake so yin nan gaskiya ba mafita ba ne. Na gode.
Madalla, mun gode, Allah ya saka da alkhairu. Za ku iya turo sakonnin ku fa ta WhatsApp din ta me? Ta Facebook ɗinmu da kuma Instagram, insha Allah za mu karanta ko Hausa Bakwai Facebook da kuma Instagram Hausa Bakwai. Bismillah, na gaba.
Assalamu alaikum. Malam Auwalu Garba, game da sirrin gida na sake dawowa. Abin da zan cewa tun daga farko, miji na farko shi ya sakaci. Ba yadda za a yi ka aran ka saki mace da ka bari ta tai da maka 'ya'ya. Ka san kai duka namiji, Malam Auwalu Garba, duk namiji ya san cewa wani uba ba zai iya tattalin ɗan shi ɗan wani ba. Gaskiya in ana samu, amma sai an kashe. Kenan lokacin da mutum ya saki matar shi da ɗiya 'ya'ya biyu ko uku ko guda na ma, addini ya sa sai addini ya sharɗanta abin da za ka yi musu 'ya'yan nan in ta yarda, kuma ko ba ta yarda ba ka ɗauke su in ƙanana na kenan da daidai na za ku to ga abin da za ka rinka ba ta rinka sha maka ɗiyanka. Kenan a ce maka a uku, ka san ko da a uku da na dole sai an samu biyu ko guda wanda bai kamata ta yi cikin gidan arme ba. To shine wannan ganganci na nan ga uba na farko. To kuma game da wancan miji na biyu, shi inda ya yi saba alƙawari da yi kenan lokacin da armenta ya ce yana iya kula da ɗiyanta, daga baya ta haihuwa ma nashi ya barci da su. Wannan saba shi a saba alƙawari, shi kuma tsakanin shi da Allah ne, kuma bai kyauta ba. Gaskiya ne, ya ji tsoron Allah.
To madalla, na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai tauraruwa al'umma, barka da safiya da fata an waye gari lafiya. Barkanmu da wannan rana ta Juma'a. To Allah ya karɓi ibadun mu, Allah kuma Ubangiji sa a wannan rana ta Juma'a Ayyukan da za mu aikata gaba ɗaya, Allah Ubangiji ka sa karɓaɓɓe ne a wajen Allah. Ƴan uwan mu sun ka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu. Ƴan uwa waɗanda sun ka ba su lafiya a faɗin duniya, musulmi maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da muka rage, Ubangiji Allah ka tabbatar da mu ga kan hanya madaidaiciya. A kan sirrin gida na yau, shi mijin ɗin wannan miji, sabon mijin ta tare da shi, ga alamu ya yaudare ce ne. Da haka aka ce wasu uwa ta so 'ya'yanta. To me yasa daga farko ya san ba zai san ta ba, ba zai san 'ya'yanta ba ya so ta? Yana nufin kenan ba bai da ba soyayya ƙauna ta yake mata. Da haka dai a taƙaice ne abin da nake gani, idan ta ga wannan miji ba maso 'ya'yanta, to tafiya ta yi nisa, ta yi hankuri da shi, ta koma ta da 'ya'yanta. In kuma uban wannan 'ya'ya yana nan da ran shi, to ta yi hankuri, idan sulhu za a koma a shirya da shi, saboda su samu su zauna da 'ya'yansu, saboda iya albarka ce a tattare da su, ba san 'ya'yan nan ba abin da za su iya zama nan da gaba. To ya kamata gaskiya su yi a nawa a yi ne na kuma na da Abubakar daga nan ƙasar Jamhuriyar Benin. Na gode Hausa Bakwai. Fata alheri ga duk gaba ɗayan ku.
To madalla, na gaba ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na sake komawa a shirin gida. Wato abun yanzu abun da za a ce akan wannan matan, menene ya faru kafin mijin ya yi wannan maganganu tukunna? Wato za a san cewa kusan mata suna da ɗacin baki. Wato za ku gani mace tana da lullubi, kusan ce kusa kaga mumuna a nan, wannan tana wato tana da imani sosai. Bayan kuma wato waɗansu maganganu da zai fita a bakinta, namiji ba ya jure ba. Ko ta kawo wato zance tana cewa a ƴaƴan wance akai kaza kaza. Wa kusan cewa matan nan suna da ɗacin baki. An ji wato hujjan wannan matan abun da ta faɗa, ai ba a ji wato version na wannan mijin ba. Da ce wannan miji shi kuma ya tufa tashi baki, za a gane inda gaskiya take. Hausawa suka ce wato ruwa ba ta yi tsami a banza ba. Duk abin da ka ji in wannan miji ya ce a'a, ki mayar da yaran nan sun da wato har suka daɗe, har ta haifu ta samu yara da wannan mijin, to a san cewa ba mijin ne yake da laifi ba, zan ce wannan mijin take da laifi. To akwai wasu mazaje kuma wanda suke da ɗanyen zuciya, wato ba su da zuciya mai jurewa. To wannan akwai su a cikin mazajen. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni ne Malam Adam kuma.
Malam Ahmadu daga Bomeka.
Malam Ahmadu daga Bomeka. Malam Ahmadu, okay. Malam Ahmadu, barka, mun gode, Allah ya saka da alkhairi ko. Da kai ba Fulatani ne, amma kana ƙoƙari da Hausa sosai.
Wallahi abin yabawa ne sosai.
Yawa, abin yabawa ne, haka muke so. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu sani dukkaninmu kuma dangane da abin da ya faru a wannan gabar ta wanda ya ce ba zai haɗa 'ya'yan ya riƙe ba. Mu sani riƙon agola abu ne wanda yake da asali, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya riƙe, sannan taimakawa ne. Amma fa mu sani ba fa dole ba ne ba, ba wajibinsa ba ne ba. Ubansu da ya haife su shine Allah ya wajabtawa ya zo ya ba su tarbiyya, ya riƙe su, ya ciyar da su, ya tufatar da su. Saboda haka idan ya gani cewa ya gajiya, ba laifi ba ne ba a mayar da su ga ubansu, shi ya fi cancanta da ya riƙe su. Allah ya mana jagora, Allah ya taimaka. Saboda haka shi a daina ganin laifinsa, kuma babu mamaki yanayi ne ya canza masa na rayuwa, kamar yadda malama take faɗa. Zai iya yiwuwa da can yana da dama, yanzu ba shi da dama. Kuma idan ya kasance cewa ya yi wani abu na alkhairi, to kada a yi wannan abu na alkhairi, kar kuma ta manta da abin da ya mata a baya na alkhairi. Riƙe wannan yaran ba wajibi ba ne a kansa, babi ne na taimako. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, madalla.
Ya daidaita tsakaninsu.
Wannan kuma gaskiya ne. To Mamman Sadiq ya ce Hausa Bakwai ina muku fatan alkhairi a bisa shirye-shiryen ku masu faɗakarwa daga Najeriya kenan. Mamman Sadiq a Facebook ɗinmu. Na gaba.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Ina muku fatan alkhairi, barkanku da warhaka. Sunana Waziri Muhammad daga Birniwa, Jigawa State, Jamhuriyar Najeriya. Ni a ganina Ne mai albarka ko na wani ba. Kuma ita wannan mata da take neman shawara daga wajen al'umma ta riƙe aurenta, don aure a wajen 'ya mace shine gaskiya mafi alkhairi daga ciki. Sai dai su zauna da ita da mai gidanta su yi shawarwari domin su samu mafita. Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Amin, madalla. Kasancewa mana ya sa Shaban, za mu je mu saurari Madalla, mun gode.
Tashi lafiya, shirye-shiryen da kuke yi.
Za mu je mu saurari Sheikh, haka ne ko Sheikh Yawo?
Sheikh Bala, Sheikh Bala.
Sheikh Bala ko Sheikh Bala na Bamenda, wanda shi mai tofa albarkacin bakinsa kan wannan batun. Kusan wani ya shafi addini ƙwarai da gaske, shari'ar musulunci ce za ta iya wato yanke hukunci akan wannan abin ko kuma babu waɗanda ainihin ya fi dacewa su turfa ko tofa albarkacin bakin su sai malamai magadan annabawa. Bismillah. Malam Shaban, kana nema ne kuma ko? Eh? Tun jiya ya aiko, tun jiya ya aiko, ka duba, tun jiya ne. Tun jiya dama za yi, tun jiya, ka duba ya aiko. To amma ba za ka wani abu kaga kaman kamin da mu saurari malam, wannan yayi maganar cewa akwai bawan Allah da ya magana zai iya yiwuwa mutumin ya gaza ne wajen ɗaukan nauyin waɗannan yaran, bata sai sanar da mu ba. Mun muna amfani ne akan abin da mutum ya kawo, sirrin da wani muke amfani. Yanzu abin da yake zuwa ba za mu iya sani ba, ko ba haka ba ne? Wannan kuma sai Allah. Mu muna magana akan abin da muka gani, abin da muka ji ta shaida mana, a iya wannan kawai muke ba da shawara a kai.
To Abdullahi Saidu, ka san shi da wani abubuwa yana faruwa sosai. Allah ya sa dai mijin yana da rai kamar yadda magana ya zo. A gaskiya kar a manta da alherin da miji ne ko na kwana ɗaya ne, kuma kar a manta da rayuwa na yau da kullum, domin matsalolin da suke faruwa a rayuwa yau gare ka ne, gobe ga ɗan uwanka. Yau kana iya samu, gobe kuma ka rasa. Kuma ciyar da mutum huɗu a wannan zamani namu, ga ka, ga ita matar, ga ɗanka.
In shi ne dalilin fa.
Ina zuwa, shi yake magana ba ajiyar kar a manta da alkhairi.
Zai yi wata ba wannan ba.
Kar a manta da alkhairi, maganar sa na da tasiri. Kar a manta da alkhairi, kar a ɗauke shi mugu kai tsaye, kar a ɗauke shi mace amana kai tsaye. Idan ya yi hakan, domin inda ya ga dama tun farko zai ce mata fa ba zan iya ba, ba zan ɗauka ba.
Ya ji ta ga masa da ta yi magana.
Eh, a'a, shi ne wato kan mu dubi shi a mugu kai tsaye ba, kan mu ɗauke shi akan mara cika alkawari kai tsaye. Mu ɗauka cewan ya yarda da farko, amma yarda da ya yi, wallahi in ya gana tun farko zai ce mata wallahi ban so. Ai ba dole ba ne, ba shi ya kamata ya ciyar da 'ya'yan ba, ubansu ne, hakkin ubansu ne, baya samun, baya ubansa ne, ba shine uban 'ya'yansa, shine kuma uwar, ita ce uwar 'ya'yanta. Saboda haka ni a wajena adalci a wannan wajen yana da kyau, amma yadda ya faɗa su tattauna da shi da matarsa ta da.
Tun da yake
Da matarsa, shi wannan sabon miji ya tattauna da wannan matar tasa, amma a cikin nutsuwa.
Inda akwai kasawa na san da ta sanar da mu, da ba ta bawa wannan magana ba, tunda ta san cewa farko ya ɗauki alkawarin zai yi wannan. Inda akwai kasawa da ba ta yi wannan bayanin din ba ne a waje na fa. Hayatu Abdulkarim, assalamu alaikum, ni ne Hayatu Abdulkarim daga Yobe State. Abinda wannan miji na biyu yayi bai kyauta ba. Yaro baka san wanda zai amfane ka ba, kuma zai yi wancan mijin nata kila gudu gudu ma yayi ya barta, amma wannan na biyun in ya riƙe wallahi Allah zai ƙara buɗa masa. Abin da ya sa a gaba ai kamar marayu ne, ya riƙe, Allah ya tashe ku lafiya. Mun gode Hayatu Abdulkarim. Malam Sha'aban, za mu iya ɗaukan malam?
Na yi koyi Ya duba duba.
Eh? To bismillah, za mu saurari Malam Sheikh Bala na Bamenda.
Amma sai ya sa na yau ka ji ni kan bi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Talabijin Hausa Bakwai, barkanmu da warhaka. A yau ma na sake dawowa da gudunmawa akan matsala wanda ta kan faru. So da tari mutane kan tsinci kansu a cikin wani hali wanda Ce kamar haka: mata ce ta yi aure, ta haihu, sannan auren bai daɗi ba, ta auri wani wanda a farko lokacin auren yana nuna mata cewa yana son ta kuma yana son duk wani abun da yake da nasaba ko kuma ainihin dangantaka da ita, wato yana son ta, yana son 'ya'yanta, 'ya'yan shi ne da sauran maganganu irin haka. Alhamdulillah, idan tafiya ta tafiya kuma mutum yakan sauya ko kuma ya sake ainihin hali. To wannan ba komai ba ne face yanayi na rayuwa. A farko dai ya kamata mata su gane cewa idan aka yi aure da sunan soyayya, auren nan fa yana zama a ƙololuwarsa, sannan yana gangarowa, yana saukowa, yana saukowa, wanda zai zama tun mutum na nuna miki cewa yana son ki, yana son danginki, iyayenki, 'ya'yanki, 'yan uwanki, duk yana kaunan su, hatta ma irin abun da ranki yake so yana so, na sutura, na abinci da makamantansu. Daga bisani kuma abun zai riƙa sauka ƙasa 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 har ya komo matsayin da zai iya nuna miki cewa ma shi baya kaunan wato ainihin 'ya'ya da suke tattare da ku su kasance suna tare da ku. Wannan abin da muke ba da shawara nan shine ya kamata in kina zaune da mutum ki riƙa duba wasu abubuwa ne idan na aikatawa za su rinka ƙara ƙarfafa soyayya a tsakaninmu, wasu abubuwa ne kuma idan na aikata na lura da cewa ransa baya so, ko dai zai nuna haka ta hanyar fushi da ɓata rai, ko kuma shiru hakan nan baya magana, ko kuma koma ka tambaya ya nuna cewa eh a yi, ba tare da ya ba da nasa ra'ayin ba, wanda yake nuna cewa bai amince da abin da ake ciki ba. To tafiya in dai tafiya zai riga gani cewa ma ɓata lokacinsa yake yi yana kula da waɗanda ba mutunta shi ake ba, darajar shi ba, da dai makamanta abubuwa haka. To idan ba wannan ba ne ya zama sanadin faruwar irin abu hakan nan, to ya kamata mu san cewa a rayuwar aure dole ne ana zaune lafiya, a riƙa addu'an zama lafiya, a riƙa addu'an Allah ya ƙara maka so da ƙauna tsakaninka da wanda kake zaune da shi ko ita a ainihin aure. Son da yake miki shine zai zama ainihin son, shine zai taɓa 'ya'yanki, taɓa zuri'anki. Idan kika ga maganar soyayya ga zuri'an nan ya fara ƙasa ƙasa, to ba lallai zuri'an ba ne, soyayyan ta taɓa ainihin, wato ta taɓa ainihin ke ɗin ne baya son ki, shi yasa. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya wuce mana gaba. Wannan shine abin da nake son kawo na gudunmawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Wa alaikum salam. Mun saurari wato shawarar malam. Kaga ba wanda ya ta fita daga gidan mijinta, duk da shawarar A ina fara shi ne ya yanke hukunci, kuma da mun faɗi wani abun da ya saba shi da ya yanke hukunci, ko ba haka ba ne?
Hadiza ta ce ta fita mana.
In ba ko wanda ya ce dai ta fita daga gidan, to malami dai ya ce dai ta zauna a gidanta. Babu wanda ya ce ta fita daga gidanta daga cikin wanda mata suka kira ko kuma haka ne, babu wanda ya ce, sai dai kuma wata babu laifi.
Wace ce wata?
Da ake da aka mace can makura kan wani lokacin kan dole a kaurace. Ya ce idan ba za ta bar
Ta mayar masa
ta mayar wajen kuma malam ya ce zai yi bai shan kuma.
Akwai zai yi kuma akwai matsala tsakanin su.
Zai kuma wata akwai matsala ko ba ka ba ne?
Domin ba ta
Amma mu ba za mu iya sani ba tun da ba ta kama mana wannan matsala.
Ya fake shi ne ya fake a bayan
Allah sa yadda malai ya faɗa, wataƙila in ba haka ya mata bai da jawo hankalinta ba.
Lokaci ya zo ƙarshe. Muhammad Awal Garba, magana ka da take maganar ba Rike magana ta ƙarshe a gurguje.
Ko? To To wataƙila suna da wani matsala tsakanin su, in ba hakan ya yi mata ba ba zai iya jawo hankalinta kuma ta dawo gare shi wataƙila.
Sakan 30 kawai. Ba ta yi magana kamar dama.
A zan kara kuma. To na farko dai ina mai gaisuwa na Juma'a ga duk yan uwa da abokan arziki da suke kallon mu kai tsaye. Allah ya saka alkhairi da addu'ar da ake mana, mun gode. Kuma za ku saurari da waɗansu malaman yau da daddare da ƙarfe 9:30 insha Allah a filin mu na faɗakarwa addinin musulunci.
Za sanar da batun an jima ko?
In Allah so.
Insha Hadizatu Isa.
Ina yawa dukkanin al'umma musulmai barka da Juma'a. Sai dai kuma gobe Mamman Shafi'u ne zai gabatar da a zauren matasa, ku kasance tare da shi na Allah ya kai mu.
Rashin mazakuta ga matasa akan Muhammad Shafi'u zai tattauna. Kun san cewa akwai matasa Yawa, ba sai na bayani ba.
Ba su da mazakuta.
Za su yi maganganu aka su da kansu me yasa suke kasawa, suke gazawa ta wani ɓangaren. Kuma sani mai faru kuma gaskiya ne suna gazawa.
Gaskiya
To bismillah, buga ga ƙarshe.
To ni dai na kira ga mutane cewa wato magoya bayan, musamman wanda suke kallon Hausa Bakwai, dubbanin da suke kallon Hausa Bakwai yau dai shine kira ga nahiyar mu. Za mu mai da hankali musamman ne akan hare-haren da aka kai na ta'addanci a wato Afghanistan kenan. Insha Allah za su samu ƙarin bayani cikakke da ainihin bakonmu Ali Danash.
Madalla. A Ali Danash, baban yaya Fatima Hassan.
To, ni da gaskiya wannan mai wa Allah zan ƙara miki da cewa ki iya ƙoƙarin wajen ganin kin shawo kan wannan miji naki, kar ki yadda a raba ki da 'ya'yanki, shine kawai. Sannan ina gaida duka masu kallo da sauraron mu a koda yaushe, ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Ina gaida mahaifiyata wanda na san tana kallo na a daidai wannan lokaci.
Ba mu sunanta mana.
Hajiyan Mama.
Hajiyan Mama, muna gaishe ki. Mamar Fatima Hassan, mamar mu kenan ita ma ko. Jama'a, mun zo ƙarshen wannan zauren namu, Duniyar Mu a Yau. Muhammad Awal Garba, mun gode ko sai kuma ranar da yamma yau Juma'a insha Allahu, da tare da malamai ko za a jawo hankalin mu kan wasu al'amuran da suka shafe mu. Hadizatu Isa, mun gode ko ke kuma sai nake ga Litinin tun da Shafi'u ne zai jagoranci wannan tafiyar insha Allahu na gazawar matasa. Fatima Hassan, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ke kuma sai ma Litinin din kuma daga nan Duniyar Mu a Yau zaki gabatar da shirin Kira daga Nahiyar Mu. Zakari Sadu, kai ma sai an jima kenan daga Kira daga Nahiyar Mu kan matsalar Afghanistan da 'yan sojoji 13 na Amurka suka rasa rayukansu. Ni kuma Abdullahi Sado, sai kuma ranar Litinin a daidai wannan lokacin ƙarfe 10 zuwa 11 insha Allah. Assalamu alaikum.